فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته.
To jama'a, barkanmu da walhaka. Ni ne naku Sarki Imran Hashiru Dikeni da muka kawo muku wanga shiri da muka yi suna Farkarwa Fage, da muke tattaunawa game da ababa da ke mana cikas a cikin musuluncinmu da unguwanninmu duka baki ɗaya. Yau, kamar yadda muka yi muku alkawali wancan sati, muna da hawa yau muna cikin magana kan akidu daban-daban. Yau muna da akida na Istikama ko kuwa Ibadiyya, kowa da irin suna da yake kiran shi. Wanga akidu, wanga akidan ga yau suna da manya-manyan maluma guda biyu da suka aiko muna tun daga Kumashi har Accra nan. Za su taimaka muna mu fahimci me ake ce ma akidan Istikama, ya batun su yake, shin su Shi'awa ne ko kuwa su Khawarij ne, ba su amin cikin sallah, ya suke yin ababansu da ya bambanta da sauran al'umman baki ɗaya. Kamar yadda muka fasaha bayani, wai addini ya rabu 73, guda tal za shi aljanna according to wasu malumma. Shin su Istikama ne ko kuwa wane ne? Akan wayan ga batutuwa yau muka tsara muku wanga shiri na musamman a yi muku bayani ko mu yi bayani kan me ake ce ma akidan Istikama. Kamin ku gano ko suwa suke tare da mu, za mu je hutu na minti 1. Idan mun dawo mu ci gaba da shirinmu, ku kasance tare da mu.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله.
Barkanmu da dawowa. Kamar yadda na yi muku bayani tun farko, ina da manya-manyan maluma guda biyu. Na farko Sheikh Sabtiyu Sabit Dawud, da ya yi karatu daga Azhariya nan kuma shi ina cikin manya-manyan maluman Istikama. Abin da bani mamaki, shi dai bai je Oman ba tukuna, amma wai na cikin manya-manyan maluma. Al'adan akidu, in ka ga mutum ya yi karatu har Oman, amma wanga wai babban malami ne, mun gano. Na biyu kuma ina da Sheikh Abdulaziz Mahmud Ba'ari, shi mufti ne na Hausawa Kumasi, unguwan Tafu kenan. In Allah ya yarda, su manya-manyan malumman ga su ne za su taimaka mini in fahimci me ake cewa akida Istikama. Maluma, salamu alaikum. Sannu ku da zuwa. Ya gajiya?
Alhamdulillah.
Ya kuma shi?
Alhamdulillah.
Ya garin kuma?
Wallahi alhamdulillah.
Mun gode Allah ya. Amma ku ba ku fito Wenchi ba, saboda na san mafi yawan maluman Istikama.
La, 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 ba mu fito Wenchi.
Ku kuma si?
Kuma si.
Ya kuma si?
Alhamdulillah.
Azhariya dai.
Azhariya dai.
Wurin kai karatu?
Wurin na yi karatu.
Azhariya kuma ana koyar da shani Istikama wurin?
Azhariya ba Istikama wurin.
Cikin bincike.
Ba batun ba Istikama, ba akidan Istikama. Na'am, cikin bincike ne na zama Istikama.
Ku kuma ke ce Ahlul Haq.
kuma Ahlul Haq wal Istikama. Kuma kamin ni in zama dan Istikama, ina ta ma na yi comparison mazhabai guda biyun nan.
Allahu Akbar.
Don ina da hujjoji na yan Wahabiya into bracket, Ahlus Sunna wal Jama'a. Sannan kuma ina da hujjoji na yan Ahlul Haq wal Istikama. Gaskiya da na yi comparison na gani, na gan a malam nan ga Istikama su ne waɗanda suke kan gaskiya, ya kamata in kama wurin.
Kana gan shi
Insha Allah shi zai kai ni zuwa ga dace insha Allah.
Malam, kai ma cikin bincike ka zamo Istikama ko dai makaranta ka koya?
Ko da dai na yi karatu daga Azhariya ne ma na fara.
Azhariya.
Eh, na je kasan Larabawa, Tunisia, na yi karatu Jami'a Zaituna. To cikin karatu na usul din ne, so na karanta akidu daban-daban. Shi yasa cikin bincike na fahimci kama wannan shine yani tafarki na ƙwarai ko kuwa mazhabi da yake za a bi wurin a fahimci addini.
Amma ku duka ba ku je Oman ba?
Ba mu san Oman ba.
Baka san Oman ba?
Ban taba ga wurin ba.
Allahu akbar. Amma da ka karɓi akidan ka je Oman?
Ban taba zuwa wurin ba.
Allah. Amma wai ana biyan ku ai.
To, inda ana biyan mu, ai da ka gani.
To jama'a, manya-manyan malumman ga su za su taimaka muna mu fahimci wanga akida da ake ce ma istikama. Al'ada manya-manyan malumma idan sun zo nan, farkon magana da nake tambayan su shine kamar yadda na saba, hadisu Jibril, akhbirni anil Islam, ko me ku 'yan istikama, me kuke fahimta idan an ce musulmi? Me kuke fahimta ko musulunci?
To, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Ina jin tambaya dai da Malam Imran ka gefa mini game da sha'anin me ake nufi da musulunci. Babu shakka, gabanin dai in fidda maka wanga bayani, ina jin mu duka mun karanta a cikin, ko da ba mu karanta ba dai, akwai wani abu da ake kira 40 hadis, arba'una hadis. Ciki mun samu wani hadisin da wani mai tambaya da ya zo ya tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yake cewa akhbirni anil Islam. Ana fahimta? Wai ya ba da labari game da musulunci, Annabi ya ba shi labari game da musulunci. Annabi ya ce mishi al-Islam an tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammad rasulullah wa tuqimu as-sala wa tu'ti az-zaka wa tasum Ramadan wa tahujj al-bait in istata'ta ilayhi sabil. Babu shakka wanga shine jawabin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ba wannan mai tambaya. Bayan tambayan da ya yi mai ma ya ce ya gaskata shi cewa ya faɗi gaskiya. To gaskiya babu shakka wanga shine abin da idan mutum kana rike da shi, kai ne musulmi. Ana fahimta ko? Wanga shine musuluncin, wanga shine gimshiki na musulunci. Sa'an nan in ba zan bata lokaci ba, in mun shiga cikin Alkur'ani ma, inda Allah madaukin sarki ke nuna muna akida, wanga kusan ayan da zan ja wanga kowane bangare a cikin mazhaban musulunci kowa na da imani da wannan. Kuma da Allah ya faɗi shi ce muna wanda yake da wannan imani, babu shakka mai shi, shi a shiryayye. Cikin Suratul Bakara aya, sunan shi aya 135, inda Allah ke cewa wai Yahudawa suna cewa kalu kunu hudan aw nasara tahtadu, wai ku kasance Yahudawa ko Nasarawa ne, da haka ne za ku shiryu. She Allah madaukakin sarki yake cewa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce kul bal millata Ibrahima hanifan wa ma kana minal mushrikin. Ka ce hanyar nan na Annabi Muhammad, hanyar nan na Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam shine idan mutum ya bi shi, ya shiryu. Annabi Ibrahim kuma shi ba mai bautan turu bane, ba mushriki bane. She kamar mun tambayi Allah, to Allah, me za mu faɗi ya sa mu dace da irin hanyar nan na Annabi Ibrahim? Shi Allah ya ce mana wa kulu amanna billahi, ku ce mun yi imani da Allah, wa ma unzila ilaina, da abin da aka saukar da shi zuwa gare mu na Alkur'ani, wa ma unzila ila Ibrahim, da abin da aka saukar da shi zuwa ga Annabi Ibrahim, wa Isma'il, da abin da aka saukar da shi zuwa Annabi Isma'il, wa Ishaq, da Annabi Ishaq, wa Yaqub, da Yaqub, wal asbat, da kuma jikokinsu, wa ma utiya Musa, da abin da aka baiwa Annabi Musa na Attaura, wa Isa, da abin da aka baiwa Annabi Isa na Injila, wa ma utiya nabiyuna min rabbihim, da abin da aka baiwa annabawa duka daga ubangijinsu, la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Ba mu bambance tsakanin wadanga, sunan shi, annabawan ga, da haka ne mu muka kasance musulmai. She Allah ya ce wai fa in amanu, in wanda ke cikin kowane makaranta na musulunci, in dai ya yi imani da waɗanga abubuwan da Allah ya lissafa cikin 135 cikin Suratul Bakara, Allah ya ce in dai kana cikin kowane makaranta, fa in amanu bi misli ma amantum bihi, kana imani da wannan abin, she wannan cikin wani makaranta daban, shi yana imani da wannan abin, Allah ya ce faqad ihtadaw, hakikan wanda ya imani da wannan shi ma ya shiryu, shi ma musulmi ne, ya shiryu. Amma wa in tawallaw, in mai shi ya juya baya ga barin waɗanga abubuwan da Allah ya lissafa cikin wanga sura ne, ana fahimta? To wannan mai shin na cikin saɓani. Allah ya ce fasayakfikahumullah, hakikan Allah ya ishe ka da su, wa huwa samiul alim, shi Allah shi an mai kai matuka a cikin ji ko mai kai matuka a cikin sani. Allah ya sa mu gane. Shi yasa a takaice wanga shine zance game da abin da muke rike da shi na musulunci.
So yanda kai bayani tun kan hadisin nan.
Na'am.
Wayannan gimshiki.
Na'am.
Ko ya ke ce?
Gimshiki, na'am.
Gimshiki.
Gimshiki. Gimshiku Na'am.
guda biyar. Idan mutum na aiki da shi, musulmi kenan.
na'am,
Kwarai kuwa.
Wurin ku musulmi kenan.
Kwarai kuwa.
Okay. So zai yi wani abu daban lokacin nan, Ya yi wani abu daban, amma ba koma bayan wayan ga ba, ya yi wani abu, ya kara wani abu ko ya rage wani abu, ina ya fita da shi cikin musulunci?
Yani Cikin biyarin ga, abin da zai sa ya fita cikin musulunci shi lokacin da ya yi nakadin waɗannan abubuwa, ya warware su, mana ya ce bai shaida da cewa Allah shi ne wanda yake ya zama ubangijin da za a bautace shi ba, bai shaida ka annabi ba, ko bai yarda da Alkur'ani ba, ko ya ce yani sallah ba addini ba, wani abu kamar haka shi.
cikin biyarin ga.
Amma matukan yana sallah, yana azumi, yana ba da zakar, kuma ya yi kalman shahada, musulmi ne cikakke kuma. Musulmi ne, dole ne yani a kiyaye mutuncin shi na musulunci, na kalman shahadan da yake da shi. Kowane lokaci kai da shi daidai ne, ko da ma kai da shi kuka saba cikin wasu abubuwa, dan uwanka ne musulmi. Yanda mu muka fahimci musulmi kenan.
Na gangaro kan abin da akida na istikama.
Na'am.
Idan kun ce wanga ɗan istikama ne, me kuke nufi da shi?
Tayyib, yani da farko idan ce istikama, ma'anin istikama a Larabci shine daidaituwa.
Daidaituwa.
Wani ya daidaita. Amma manufa nan ga, kamar abin da ka tambaye ni, suna ne na mazhabi, na makaranta wadda take koyar da mutum addinin musulunci, ya gane musulunci, yadda zai bautaci Allah, ya hadu da Allah, ya samu aljanna. Ana fahimta? Ma'ana istikama sunan wasu jama'a ne da aka gansu da daidaituwa, sun daidaita a cikin shari'a wurin faɗin gaskiya da amana da sauran tabi'u masu kyau, da mutane suka hange su, suka sa musu wannan su, ba su suka sa ma kansu ba.
Ba ku
La, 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 la. A tarihi ba su suka sa ma kansu ba, wa inna ma an ga halin su ne aka kire su haka a tarihi.
To, Ahlul Haq fa?
Shine ai wannan sunan ne farko, Ahlul Haq wal Istikama.
Ahlul Haq nan, Ahlul Haq nan ku kuka sa ma kanku?
Duka ba mu muka samu ba. Inda muka zauna muka dace ko yani malumman farko suka zauna suka dace mu kira kanmu Ahlul Haq wal Istikama, la.
Wannan kuma an ba ku ne?
An ba mu ne. Sunan mu farko musulmai, sunan mu asali farko musulmai, amma Ahlul Haq wal Istikama daga baya ne aka zo aka bayi wannan suna, lokacin da aka ga waɗannan mutanen da suke intima'i, suke karkata zuwa ga wannan makaranta na istikama, aka gansu da daidaituwa da faɗin gaskiya da kuma yani rashin ba ainihin Alkur'ani da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baya, kowane lokaci su ne gaba, su ne fitilu. Sai aka ce musu waɗanga su ne yan istikama, ana kiransu wanda suka so su kenan, suka yabi abin da suka aikata. Amma waɗanda suka ki su, shi suka ba su suna Ibadiyya.
Ibadiyya.
Yawa, shi yasa a cikin sunan kaga sunan da yawa ne. Ahlul Haqq wal Istikama, ana kiransu Jama'atul Muslimi. Farkon sunan kenan, Jama'atul Muslimi, domin su sun zo suna yaki bangaranci, wani kaza ne, wani kaza ne, sun zo suna kira zuwa ga haɗin kai. To kowane lokaci kuma mutum ya bambantu da wani abu, kuma ana ya kuma dokan wani abu a sa mai suna. Yana fahimta ko? To cikin haka ne aka samu sunaye daban-daban, kowa da wanda ke kiransu, wani na da alaka da yabo, wani na da alaka da zargo. Yawwa.
Okay. So shi istikaman nan, yaushe ya soma?
Yawwa.
Yaushe?
Istikama yani ta faro tun lokacin sahabai, bal ita ce mazhabi na farko. In an ce mazhabi, so da yawa muna fassarawa makaranta ce, ma'ana akwai wani da ya kafa wannan makarantar. Shi mai shi ana kiran shi Imamu Jabir bin Zaid. To shi Imamu Jabir bin Zaid, shi ya sunan shi, an haife shi hijira na da shekara 17.
17.
Mana Annabi ya bar duniya hijira na da 11, so shi ma 17, kaga ya kusa da Annabi. Shi yasa aka ce shine mazhabi na farko a musulunci. Da aka haife shi sai ya rayu a cikin sahabai, ya karɓi karatu a wurin su Sayyidina yani Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi Ibn Umar Da su Nana Aisha da sauran sahabai wanda yake ya hadu da su a cikin Madina, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da karatu ya bar duniya. Waɗannan yani sahaban wanda suka hadu da su da farko cikin tabi'ai suka ba su karatu, na daga cikinsu ne akwai Imamu Jabir bin Zaid. Har ya zo ya kai lokacin da Abdullahi bin Abbas yana cewa wai ku tambayi Jabir bin Zaid, sabida da a ce mutanen gabas da yamma za su hadu, kowa ya tambaye shi game da addini, zai ba kowa jawabi. Wannan batu da ainihin ya sunan shi, malamin shi Abdullahi ibn Abbas ya yi wannan batu kenan. Ran da ya bar duniya, shi Imam Jabir bin Zaid, wurin jana'izansa akwai babban sahabi nan da ake kiransa Anas bin Malik. Ya ce al-yawma mata a'lamu man alal ard. Ya ce yau wanda ya fi ilimi a doron kasa ya bar duniya. Mana kenan sahabai su yi mai shahada na ƙwarai. To shi wannan Imamu Jabir bin Zaid da ya tashi ya fara ba da karatu, lokacin da ya doki karatu ya komo Basra, mana cikin kasan Iraq kenan, ya kafa makarantan shi yana ba da karatu wurin. To daga wurin nan wannan makarantan ya fara. Sai makarantan bai da wani suna, kamar yadda Ibn Abbas shi sahabi ne yana koyar da mutane, an san shi musulmi ne, almajirin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabin Annabi ne, yana koyar da Annabi, yana koyar da addini, sai dai ka ce da makarantar Ibn Abbas. To haka shi ma ya tashi yana ba da karatu. To daga baya ne waɗannan lakubba suka zo. Shi sa lokacin da aka zo aka shiga cikin yaki tsakanin sahabai, wakasan tsakanin Sayyidina Ali da Mu'awiya, wannan yaki na Siffin da ya zo ya rarraba musulmai. To wannan lokacin nan hushi na tsakanin mutane. Idan ka gamu da mutumin da ke support Sayyidina Ali, za ga kamar yana bacin wanga ɓangare, wannan kuma yana ɓaci. To sai shi ne yake saka, yake nuna musu kowa mu ta koma fa da asali, don asalinmu shine Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma Annabi ya shimfida muna komi. Ana fahimta, saɓani bai sa a dawwama a cikin fadace-fadace da kiyayyen juna. To wannan yasa yana Basra. Shi yasa lokacin da aka yi yaƙin aka kare, a cikin wannan ya sunan shi, waɗanda suka yi yaƙin, akwai wani ana kiran shi Abdullahi bin Ibad. To shi da ya gangaro a cikin yaƙin, shi ya zo Basra da jama'ansa. Da ya zo, shi zai samu Imamu Jabir bin Zaid makarantar shi, ko da yana da labari, shi zo ya indimami, ma'ana ya zo ya hadu da wannan makarantar. Kana fahimta ko? To da aka gan shi kuma shi shahararre ne, sai aka riki sunan shi, shi ma aka ba wannan makaranta, inda aka samu Ibadiyya kenan.
Shi ma ba wani ba mutum, shi ma mutumin kirki ne.
Mutumin kirki ne. Ai shi sa suka karɓi wannan sunan, suka ce tunda an sa muna sunan wani mutumin kirki cikin bayin Allah, mu ma mun karɓa, tunda ba shine manufan ba, don manufan ne mu koyi addini. Sunan da zaka ba mu dai wannan ba wani abu ne, don in hiya illa asma'un sammaitumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan.
antum wa aba khawarij Khawarij, wai ku khawarij ne.
Khawarij yana cikin zagi da ɓaci da faɗin ba daidai ba da ake gaya mana. Ma'anan khawarij waɗanda suka fita kan hanya. Kuma wannan sunan in zamanin Annabi ne, Annabi ya duba ka ya ce ma kai khariji ne, ya tabbata. Daga baya ne lamari ne batun politics, siyasa ne. Lokaci da ake yaki tsakanin Saidina Ali da Mu'awiya, kamar yadda na yi bayani, an zo an kai wani lokaci cikin grupin Saidina Ali da aka zo, Mu'awiya zo daga Qur'ani ya ce wa a zo a yi tahkim. Sai wasu daga cikin jama'an Saidina Ali suka ce a'a, ba haka za a yi ba, sabida waɗanda mutane da sun yarda da Kur'ani sosai, ai da ba su yake ka ba, don Kur'ani ya ce a yi ma shugaba biyayya, wa ati'ullah wa ati'u rasul wa ulil amri minkum. Tunda an baya a maka ne, ya kamata su yi maka biyayya. Sai ba su yi ba, suka fita baya. Yanzu da su suna batu, sai ya zama ainihin saɓani cikin wannan kamfin Saidina Ali. Karshe dai Saidina Ali bai ji musu ba, sai ya je wurin wannan tahkim. Shi su ma suka ce tun da ka je, mu ma mun fita bayan ka. Da suka fita bayan shi, shi suka je suka zauna wurin wani kogi da ake ce masa Nahrawan. Suka je suka zauna wurin.
To wannan wurin nan da suke nan, Sayyidina Ali ya je wurin tahkimin kuma bai same shi yadda yake so ba. Da ya je, yaudara ya zo ciki daga baya. Shi yasa lokacin ya dawo baya, yana neman soldiers kuma ya kara, ya je kuma ya continue yaki, sai ga an short. Yanzu ya za a yi? Ya kamata a je wurin mutanen nan da suka fita bayan shi nan, a je a samu batu da su. Ya aika mutumin farko, ya je ba su yadda ba. Ya aika Sayyidina Abdullahi ibn Abbas. Da ya je musu magana, su ma suka ce mai, mu muna sai kan Qur'ani ne muka bi shi, ba wani abu ba. Domin wai wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Wai in an samu bangarori guda biyu cikin musulmai suka yaki juna, naku ne ku zo ku yi sulhu tsakaninsu. Fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra, in dai ta ƙetare iyaka, ta ki ji, ta ƙetare iyaka akan ɗaya, fa qatilu allati tabghi, ku hadu ku yaki wanda ta ƙetare iyaka. Shi yasa mu lokacin da Muawiya ya tashi ci ba zai yadda ba, sai dai yaki. Mun je mun yi sulhu, da ya kiya, sai muka bi Qur'ani, muka zo muka bi ka Sayyidina Ali, saboda me? Mu yaki abin nan. Qur'ani ce hatta tafi'a ila amrillah, har dai ta dawo. Shi bai saranda ya dawo ba, wai ka zo ke da shi ku zauna ku yi wani abin nan, wannan babu yadda ba. Shi yasa tun yanzu ka je, kuma abin da muka faɗi maka, kaman ka je an yaudare ka, da ka je kuma an yaudare ka, ka dawo, mun san kai ba wani correct leader ba ne, ba mu bin ka. So magana correct leader ba correct leader ba ne, shi ya kamata mutane su fahimci cikin yaki ake yi. Kuma mutanen nan al'umma ɗaya ne da suke bin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya mutu ya bar su. Mu muna da fahimta, kowane sahabi kaman kowane musulmi ne, shi dai ya fi ka darajan suhba da Annabi. Shi yasa ba wani abu kan shi da ke nuna cewa kaman shi masumi ne, bai laifi, ko yana da wani matsayi da ba iya faɗi mishi gaskiya.
Har da yan Badar, sahaban Badar.
Sahaban Badar duka, ai Sayyidina Ali ya yi Badar. Kuma cikin wannan gurupun nan akwai wani ana kiran shi Horkus, shi ma ya yi Badar. Kana fahimta na ko? Kuma akwai aya da ta nuna cewa waɗanda suka yi Badar Allah ya gafarta musu. Cikin wannan gurupun nan da aka ce musu Khawarijin nan, shi ma yana ciki, shi ma ya yi yaƙin Badar.
So kenan kuna duban su duka daidai ne?
Muna ganin su duka daidai ne. Rikici ya zo
tsakanin Ashara mubashirina bil janna da kai daidai ne?
Kamar, a la la, ba maganan daidai kamar ni da su daidai ne wurin Allah ba, la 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 la. Maganan daidai wurin hukunci. Ayan Qur'ani ya zo ne kowa ya aiki da shi. Kana fahimta ko? Ayan bai zuwa kamar misali, Allah ya ce, wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam. Duk wanda zai kashe mu'mini kan ganganci, aka ce duk ko me shi ga Annabi yayi wannan kisa kan ganganci, wannan hukunci na kan shi. Ma'anan wannan gani kenan. Amma ba muna ga mu da su daidai kan yani tsara ba, la, wanda ya rayu da Annabi yayi jihadi ya fi ni da kai da yawa. Kana fahimta? Sahaban Annabi sun fi mu da kai, amma wannan bai sa mu aje su wani manzila da in me shi yayi ba daidai ba mu bi shi dai haka nan tunda sahabi ne. Wannan mu ba mu fahimci addini haka ba.
Kamar isma.
Kamar isma, kamar a ce shi masumu ne, bai laifi. A la, mu ba mu da wanda bai masumu, shi dai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wanda yake ba masumi ba.
Okay. Jabir bin Zaid ya je Siffin.
Jabir abi ba. Shi lokacin da ake yaƙin Siffin, shi yana Basra yana ba da karatu. Kana fahimta ko? Yana ba da karatu. Amma dai yana cikin waɗanda suke support Sayyidina Ali lokacin da aka baya shi.
To, bayan haka kuma, wasu kuma na gwada cewa daga Siffin nan da su Muawiya suka nemi a sasanta da Qur'ani, wai Sayyidina Ali ya kiya.
No, ba batun wai ba, an daga Qur'anin ne. Kana fahimta na? Ya so a zo a yi hukunci da Qur'ani, misali, haka suka yi. Ai su duka asali musulmai ne. Rikici ya zo tsakanin su saboda misali batun matsayi misali. Kana fahimta? Wani yana ga shi ya cancanci, wani yana ga, domin da asali da farko Sayyidina Uthman aka kashe. Shi Sayyidina Muawiya kuma, shi da Sayyidina Uthman dan namiji da mace ne. Kuma shi ne ainihin gwamnan shi daga can Syria. Shi yasa lokacin da ya samu labari ya zo, da zai zo, ya zo da rundunansa, sojoji da yawa. Saboda shi da ya je wurin akwai arziki, ya kafa kamfin sojoji ba wasa ba. Shi yasa da ya zo da su, da ya zo sai ya ce ya zo Ya rama, yana neman jinin Sayyidina Usman. Shi sahabai suka ce mai, mu yanzu abin da ke gabanmu, mu fite khalifa wanda zai zama leader mu, ya lead mu cikin komi. Shi yasa a nemi wanda ya kashe Usman da kaza da su mene, yana neman leader. So yanzu mun dace yawanci Sayyidina Ali. Shi yasa musulmai da ke Madina yawanci sun je sun baya ma Sayyidina Ali a masallacin Annabi. Shi yasa da ya zo ya ɗauko wannan batu, shi aka ce mai abin da ya ce a'a, shi ba zai ba, shi dai sai da an game shi. Kana fahimta? To cikin haka nan ne sai yana ga kaman, ya sunan shi, Sayyidina Ali na da ra'ayi cikin wannan kisan da aka kashe Sayyidina Uthman. Shi sahabai suka ce muke cikin Madina ba shi ciki. Kana fahimta ko? Ya ce ba shi ko ya sunan shi, shi dai sai dai ya abin ga ya Uthman.
Ya hanshi Uthman.
Kana fahimta? To sai ya kunna yaki tsakanin shi da Sayyidina Ali. Shi su ma suka ce su ba za su zauna ana kashe musu manyan sahabai haka ba. An kashe Umar, yau an zo an kashe Uthman, ga Sayyidina Ali kuma mun abin ga, kai ma za ka zo da suna kai ma musulmi, ba za mu yadda ba. Nahnu sanushayyi'uhu, mu mun supportin shi, mun bi shi. Sai su ma suka abin ga, yawancin sahabai suka bi. Shi yasa yawancin tabi'ai su ma sun bi wannan ɓangaren.
Okay. Na kuma wuri, amma idan mutum ya karɓi hanya ta istikama ko ya yadda da istikama, akwai wasu ababa da ya kamata ya bi kai, akwai wani imani daban da ya kamata yana da shi kuma bayan sauran abin da muka sani. Me ke bambanta shi da sauran
Ya sunan shi, istikama ba wani addini ba ne da idan ka yi imani da shi ya kamata ka samu sabon abu, la.
Ba ku da wani shehu, ba ku da wani wali, ba ku da wani imam?
La, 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 imamun mu guda ne, shine Annabi. Da shi muke abin ga, asalin istikama duka kenan, Rasulullah. Shi yasa in mutum ya ce shi dan istikama ne, ma'anan shi yana dokan karatu wurin wannan makarantan, saboda yana ga shi ne root na asali da yake yana da alaka da Rasulullah. Annabi ne ya ba sahabai, sahabai suka ba Jabir bin Zaid, shi ma ya bayi karatu. Ba mu da wani addu'a da muke mu kira sunan Jabir bin Zaid, ba mu da wani abu da muke sa wani shehu ciki. Kana fahimta? Mu daga Allah, Alkur'ani, sai sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kana fahimta ko? Sai dai abin da ya zo baya, kamar a ce ijma, kana fahimta, da su kiyas da su sauran masalihul mursala yanda yake cikin
Shi Jabir bin Zaid ne shi da kanshi ya kafa mazhaban, ko dai bayan shi kuka kafa mazhaban da sunan shi?
Ah, no, no. Shi da kanshi ne.
Shi da kanshi ya kafa mazhaba, ya ce wannan mazhaba ne na Jabir bin Zaid.
Yawa.
Shi wannan ko kuka kafa shi?
Ina zuwa. Kana ji, kaga ba mai shi na kafawa ne kamar su Imam Malik ba yana zuwa ne ce na kafa Malikiya ba ne, ba haka ake yi ba. Wannan ma makaranta ne, tun mutum ɗaya, mutane biyu, mutum ya fito gari kaza da sauransu, har abin ya zo ya girma. Bayan abin ya zo ya yi girma, mutane suka duki wannan karatun suka je da shi wurare daban-daban. Ya zo idan za a kafa wani hujja, hujjan nan na biyowa wurin shi wannan limamin asalin. Ana fahimta? Amma ba wai ya sunan shi ya zauna ne ya ce na kafa makaranta sunanta kaza kaza, la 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 la. Ai bayan shi akwai tabi'ai da yawa, akwai su Mujahid, akwai Sa'id bin Jubair da su dukkan su, kowa ya kakkafa makaranta yana ba da karatu. Amma mazhabin da kake ganin ga, mazhabai sun fi 80 a tarihin musulunci, amma duka sun mutu da mutuwan almajiransu. Wanda suka saura guda 8 ne yanzu a cikin duniya. 8 suke duniya, takwas. Muna da mazhab na Ahlul Haqq wal Istiqama, muna da mazhab na Zaidiyya, muna da mazhab na Ja'fariyya, sannan muna da mazhab na yani Hanafiya, ana fahimta, sannan muna da Malikiya, muna da Shafi'iyya, muna da Hanbaliya, sannan muna da Zahiriya. Ana fahimta? Waɗanga suke duniya ake amfani da su. In ka je kasan ga, in maka ga wan ko ka ga wan. Amma mu muna fahimtar shi makaranta ne da zaka bi ciki ka fahimci addini, amma ba shi ne addinin ba. In ka ɗauki shi ne addinin, wanda bai zama kai ba, shi ka mai da shi kafuri ma ya shiga wuta, ya so ya zama abin yaƙin ka, la.
Kuna zagin sahabbai?
Subhanallah, mu ba ma sahabi ba ko arni, in ji Qur'ani, ba zagin shi. Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm. Waɗanda Suke kiraya koma bayan Allah, suna bautan gumaka, kada ku zage su, saboda in sun taso ramawa za su zagi Allah ne ba da ilimi ba. To kai da aka hana ka kai ka zagi mushrikai, to ya za ka zo kana zagin wanda yake ya zama ainihin musulmi kuma ma sahabi?
Babu zagin Sayyidina Ali. Ka faɗi nan ga kaman ba good leader ba ne cikin maganan.
Yawa, yani cikin na ce abin da su suka ce kenan, ba ni na faɗi ba, ni na yi kadan. In ji Hausawa wai ya sunan shi, linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. Na yi kadan gaban Sayyidina Ali karramallahu wajha, shugaba ne babba, waɗanda suke gwagwarmaya da shi ne sararrakin shi ne, shi yasa su suke faɗi abin da ya faru wannan zamanin kenan. Kana fahimta na ko? Kuma su da yanda suke fahimtar juna suke faɗi. Kuma abin da ya faru cikin tarihi dole ne ka koro shi haka nan, saboda maluman tarihi sun ce at-tarihu la yarham, tarihi bai rahama. In ya zo da fari ka ce fari, ya zo da baki ka ce baki. Kai dai naka ne ka doki ibra, ka doki karatu da kai zaka haskaka rayuwanka kai mai kyau. Mu addinin mu bai faruwa cikin wannan yaƙin, addinin mu na kunnowa daga kitabu sunna.
To ya kuke blame Ali da Siffin? Kuna gani kamar dole ne da bai kamata yi sulhu ba, alhalin
Ba mu ke gani ba, waɗanda suka yi yaƙin lokacin su ne aka samu gurufin suka zo suka zama uku. Na farko ga gurufin Sayyidina Ali, na biyu ga na Muawiya, na uku ga waɗanda ko dama suna tare da Sayyidina Ali ne, sai gaddama ya zo tsakaninsu. Kana fahimta? Suka ware. Su ne ga abin da suke cewa, kuma maganan sunan shi ke dacewa da abin da Allah da manzo ya fari. Kana fahimta na ko? Domin da suka ce kada a yi wannan abin, da aka je ba dace ba, aka komo wurin neman su dawo, su ma suka kiya. Cikin wannan ne gwagwarmaya ya zo har ya zo ya kai Sayyidina Ali ya taso ya zo ya kashe su, ya yake su. Kana fahimta? To wannan yaƙin ne, ya sunan shi, maluma ke kafa hukunci daban-daban akan wannan yaƙin. Kana fahimta na ko? Amma daga baya abin da ya tabbata a cikin, ya sunan shi, cikin littattafanmu, ya tabbata cewa daga baya Sayyidina Ali ya yi da na sani yaƙin da ya yaki mutanen shi, har ya nemi tuba ga Allah. Shi yasa mu wurinmu Sayyidina Ali ba kafiri ba ne, ba kaza ba ne, ba menene ba ne. Abin da ya faru jiya ya wuce. Tilka ummatun kad khalat, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tus'aluna amma kanu ya'malun. Ma'ana al'umman farko da suka shuɗe sun tafi, abin da suka yi na alkhairi da mugunta nasu ne, yana cikin mizanin su. Abin da kuma kuka yi naku ne. Kiyama ba za a tambaye ku game da su ba, kowa za a tambaye shi ne game da aikinsa. Shi yasa ba mu kafa ainihin addinin mu akan tarihin waɗannan, yani abin da ya faru, wa innama muna kafa addinin mu ne kan kitab wa sunna. Kuma ko ina hujja ya fito muna aiki da shi, ba ruwanmu da waye faɗi.
Me yasa manya-manyan, menene alakan Istikama da Oman?
Oman, yawa.
Saboda na ga kuna da, ya, menene alakan ku da Oman?
Yani abin ga Istikama, asalin Imam Jabir bin Zaid na Azdi, asalin shi dan Oman ne. Kana fahimta ko? Asalin shi dan Oman ne. Kuma mutanen Oman sun wani sa'a babba, suna cikin waɗanda suka musulunta da farko tun Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan. Hijira na da, ya sunan shi, shekara 6, tun Annabi na cikin Makka su suka musulunta. Kuma su sun musulunta ne officially, don suna da babban sarki, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta leta, risala, ya aika ma manya-manyan sarakan duniya. Ya aika ma Furus, ya aika ma Rum, haka ne ya aika ma sarkin su su ma na wannan zamani. Sarkin nan da ya ga wannan abin, shi da mutane su suka musulunta. Shi yasa akwai wani sahabi yana nan cikin Sahih Bukhari wa Muslim, da ya je wani wuri ya yi batu game da musulunci, sai aka gaggefe shi da dutse. Da ya sheko da gudu ya zo ga Rasulullah, ya koro ma Annabi, ce, "Annabi, na ji sun gefe ni, sun kore ni." Sai Annabi ya ce, "Lau ahla Umanin atait," wanda mutanen Oman ya je wurinsu, da ba su zage shi ba kuma ba su gefe shi ba. Kenan Annabi ma ya yabi wannan mutane. Kana fahimta ko? Shi yasa yani, ya sunan shi, tun wannan lokacin kuma Annabi ya tura sahabi je na gwada musu addini. Shi yasa su ba su samu Wani ainihin shamaki tsakanin su da fahimtar addini ba tun wannan zamani har yau. Kana fahimta? Shi yasa mu muna da silsila tun yanzu zamanin mun ga za mu bi malamin ga, ga malamin shi, ga kaza har Rasulullah. Muna da shi, link ne yana nan kwance har Rasulullah, ba wani gefe-gefe.
Menene bambanci tsakanin ku da wal jama'a, Ahli Sunna wal Jama'a, Sheikh?
Ahli Sunna wal Jama'a. Ahli Sunna wal Jama'a, mu da su komin mu ɗaya ne, sai dai abu ɗaya shine mu kowane hujja inda akwai shakka ciki ba mu aiki da shi. Amma abin da Ahli Sunna ke aiki da shi, kitabu sunna, sunna wurin su shine Bukhari wa Muslim wa kaza nan duka muna aiki da su. Amma mu muna da ma'auni babba da muke aunawa, shine magana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da aka faɗi bayana ku auna shi da Alkur'ani, in ya je daidai ku ɗauki, in bai je daidai ba ku ajiye. To shi duk hadisi da za ka kawo cikin kowane littafi, in dai bai yi daidai da Alkur'ani ba, yarwa muke yi. In dai ya yi karo, Kur'ani ce fari ya ce baki, a mun aje mu ɗauki Kur'ani. Amma in ya je daidai da Kur'ani, ko kuwa aya zai fassara maka kamar da Allah ya ce aqimu salatu atu zakat, sai aya ta zo, hadisi ya zo yana gwada maka yadda za ka yi sallah azafar, yadda za ka yi la'asar, mun yi aiki da shi. Amma da za a ce hadisi zai zo ya ce kan mu yi sallah, kan mu ba da zakka, ba mu aiki da wannan, shi mu ce wannan ba hadisi ba ne. Malam, ka fahimce ni ko?
Na gane, malam.
Yawa.
Har wa yau jama'a, kada ku shafa, muna tare da manya-manyan malumma na akida na istikama. Suna mana bayani kan me ake ce ma istikama, ya suke ganin musulunci baki ɗaya. Wasu ababa da suke yin, Allah ya da nan zuwa gaba mun buɗe dama in ya so mu yi wannan tambayoyi, in ya so jama'a ku samu ainihin amfanin karatun ga. Za mu zagaya minti 1 in Allah ya yarda mu huta kadan, idan mun kuma mu ci gaba da karatunmu. Ku kasance tare da mu.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Kada ku shafa, kuna kan Gaskiya TV, kuna kallon shiri da muka yi suna Farkarwa Fage, da muke tattaunawa game da haka ababa da ke mana cikas a cikin musulunci mu da unguwanni mu duka baki ɗaya. Yau na da manyan-manyan malumma, muna tattaunawa kan akida da ake ce ma istikama, ko kuka ce Ahlul Haqq wal Istikama. Wasu sun ce Ibadiyya, kowa da irin suna da yake kiransu, amma suna gwada kama ko wasu suna da ke Khawarij da wasu da ake kiransu ba sunansu ba ne, wasu suka sa musu, musamman opposition. So yau in Allah ya yarda wayan ga manya-manyan malumman ga suna muna bayani kan ainihin akida na istikama. Sheikh Thabitu, ko?
Na'am.
Kuna da wani akida da za mu yi shiri muna tambayoyi. An ce kuna faɗi cewa idan mutum ya kuskura har ya shiga wuta, misali ya yi wani zunubi har ya shiga wuta, ba zai kara fitowa ba. Abin da ya ba mu mamaki shine da muke bincike ko mun ga kamar akwai hadisai da yawa da suka tabbatar cewa idan mutum ya yi kuskure har ya shiga wuta, bayan wasu shekaru masu dimbin yawa, Allah zai ya fid da shi cikin wutan nan. Bayan kawo wani rago, ragon na yana matsayin mutuwa, a yanka. Maluma sun yi wayan ga bayani, yana bani mamaki, ku dai kuna gwada kamar mutum ya shiga wuta bai fita kuma. Me yasa? Me yasa? Ya Allah ku nan ba gafurun rahimun ba ne?
To, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin.
Na'am.
A taƙaice dai, kamar yadda malam kai tambaya, kana tambaya kamar Allah mun nan ba gafurur rahim ba ne. Haka nan kuma ya kamata ka tambaye ni, Allah mun nan ko ba shadidul iqab ba ne?
Amma na fi son na
Kaga ai gafurur rahim kuma shadidul iqab, ko ba haka ba? Shi sifan shi no, shi ya sifanta kanshi da shi, ko ba haka ba? To amma abin da nake so da batun sha'anin khulud finnar, Da kake magana, gaskiya wannan khulud finnar, mu ahlul haqq wal istiqama ba mu da imani kaman mutum ya shiga wuta, in yayi sake, yayi irtikabul kaba'ir, ya shiga wuta, ya fito, wannan abadan.
Ko da yayi sallah?
Ko ba, malam, ya shiga wuta ya fita, Qur'ani bai faɗi wannan ba.
Ya shiga wuta ya
Wannan ideology ne na Yahudawa, da yake malumman Yahudawa da dama sun musulunta, sun shigo da wannan ideology a cikin musulunci. Wani kaman abin shi, kaman Wahab bin Munabbih da Ka'bul Ahbar da su Abdullahi bin Salam, Dufil Bakali, waɗanda duka malumma ne, manya-manya malumma na Yahudawa da suka shigo da wannan ideology na Yahudanci a cikin addinin musulunci, sai malumma ma kama ana bi kai. To amma muna da wani abin nan, aya daga cikin Alkur'ani, Suratul Bakara, aya 80 to 81. Allah madaukin sarki na cewa wai wa qalu lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda. An gane ko? Wa qalu lan tamassana nar illa ayyaman ma'duda.
Sura.
Kul attakhastum inda Allahi ahadan. Allah ya ce falan yukhlifa Allahu ahdahu am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Suratul Bakara, aya 80 to 81. Allah na cewa wai, ya ce bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Inda khalidun ya zo kuma, ina jin ba batun fita bayan shi, don sun ce wai Yahudawa lokacin da ake musu bayani game da Ubangiji, ana cewa in kun yi kaza kun shiga wuta, in kun yi kaza kun shiga wuta. An gane ko? She su ma suna son su ba da raddi zuwa ga wannan malami, wannan annabi mai musu wa'azi. Suka ce kaman ko da mun shiga wuta ma, ya sunan shi, waɗansu kwanuka ne kididdigaggu da za mu yi so shi Allah ya fidda mu, kamar yadda cikin Sahih Buhari ana nan akwai hadisan da suke cewa kamar an shiga wuta an fita. Ka fahimce ni ko? To she Allah madaukin sarki na ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nan, ya ce kul, annabi ce musu, attakhastum inda Allahi ahdan, shin kun riki wani alkawali ne da ku da Allah kan cewa in kun yi kuskure, kuka yi muyagun manya-manyan laifuffuka, kuka shiga wuta, Allah zai fidda ku? Ku da Allah kun riki alkawali kan haka ne? Kul attakhastum inda Allahi ahadan. Allah kuma falan yukhlifa Allahu ahada, Allah bai saba alkawalinsa da cewa in dai kai irtikab kaba'ir ka shiga wuta, Allah ya ce ya saka wuta, in ya saka wuta ba ka kara fita, don Allah bai saba alkawali. Falan yukhlifa Allahu ahdahu. Allah ya ce am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun, ko dai kuna zance ne game da Allah game da abin da ba ku sani ba?
Wani tanakudi ke ciki in ka shiga wuta za ka fita, in hadisi ya kawo wannan magana, wani tanakudi ke tsakanin shi da Qur'ani?
Ehe, kagan shi kamar yadda malam ya faɗi munan nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce muna wame in ka duba cikin hadisan nan, tanakudat da yawa na ciki. Saboda me yasa? Wannan hadisin da zai zo ya ce wai an shiga wuta an fita, wallahi yayi karo da Alkur'ani. Shi yasa mu ba mu abin ga.
Wani aya?
Eh?
Wani aya yayi karo da shi?
Yayi karo da wannan aya da Allah madaukin sarki ya ce wai in mai shi ya shiga ya tabbata, ya tabbata, bai kara fita. She hadisi ya zo ya ce wai ya fita. Yanzu da hadisi da kuma ayan Kur'ani, wani za mu doki mu yi aiki da shi? Kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce muna cikin hadisi, yana cewa wai innakum satakhtalifuna min ba'di, fama ja'akum anni fa'ariduhu ala kitabillah, fa in wafaqa fa anni, fa in khalafahu fa laysa anni. Inji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wai kun yi saɓani a bayana, an gane ko? Amma abin da zai zo muku na zance da za a ce ni Annabi na ce, to ku doki wannan zancen nan ku je ku auna shi da littafin Allah, Alkur'ani. In ya dace, Kur'ani na ce eh kan topic, she hadisin na ce eh, to wannan hadisin nan fa anni, wannan ni na faɗi. Amma kamar Kur'ani ya ce eh, she hadisi ya ce a'a, kamar yadda malai ya gaya mun nan, to wannan hadisin ba ni na faɗi ba.
Amma kun yarda da littafin Buhari?
Buhari, kamar yadda malai faɗi, muna yadda da shi, muna yadda da shi sosai, amma ba kowane hadisin ciki muka yadda da shi ba, saboda akwai wadansu hadisin na rubabbu wanda ke karo da Alkur'ani.
wanda ke To isa
kuma isnadi muna gan muna da hadisai da isnadin shi da matanin nan duka.
Okay.
Akwai wanda ke
Bari in buɗe maka wanga hadisin ga. Kaga ina gani kaman, bari dai na samu maka, ina gani kaman akwai, in dai kana cewa kaman hadisin yayi tanakudi da Qur'ani, akan haka baka karban hadisin. Ina gani kaman in ka duba nan ganga cikin hadisin nan wanda Buhari ya kawo, in ka duba nan ganga, nan ga Wa harrama Allahu ala nar an ya'kula min ibn Adam asar sujud.
Okay.
Ka gan point da nake faɗi?
Okay.
So in ka doko wa harrama Allahu ala nar an ya'kula min ibn Adam athar sujud, zai yi maganan kan ga duka yayi tanakudi da Qur'ani. Wanga maganan ga maganan manzo Allah ne da Buhari ya fito da shi. Sabon karatu ne, inda yayi, inda misali kana gwada kaman ababa sun yi tanakudi. Wanga bai tanakudi da wani aya ba.
Ya tanakudi da ayoyi da yawa.
Kaman wani aya?
Okay. Akwai aya lokacin da Allah ke batun ibadur Rahman, bayin Allah na ƙwarai. Cikin ayan nan da ƙarshe da zai gwada siffan mutanen kirki da za su shiga aljanna, ya ce wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akhar, wanda ba su kiraya kuma bayan Allah wani Allah daban. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq, ba su kisa, ba su kashin ran da Allah ya haramta face dai da gaskiya. Wala yaznun, kuma ba su zina. Wa man yaf'alu dhalika yalqa athama, duk wanda zai aikata waɗanga ayyukan ga zai hadu da sakamakonsa. Ya za a yi masa? Yudha'af lahu al'azab yawm al-qiyama, za a linka mishi azaba ranar kiyama. Wa yakhludu fihi muhana, kuma ya dawwama a cikin Qur'anin nan, a cikin wutan jahannam ko a cikin azaban nan walakantacce.
Ka
To ina zuwa, ina zuwa, ya dawwaman. Yanzu mutane nawa ne suke sujud suka mutu kan zina?
Ya kawo maka magana.
Shi nake ce ma, ina zuwa ba.
Ya ce maka kaman haramu ne wanda ke a
Shi ne ce ma, wanga maganar mutum ne, Bukhari, ina zuwa. Jina.
Maganar
Mutum ne ya ce ma annabi ya faɗi, shi annabi ya aje ma method. Wani an zo an ce ni na faɗi, ka doki abin ka auna da Qur'ani.
Na gane.
In yayi daidai, ni na faɗi, ni ba na zo yi ma Allah na gaddama ba, ni na zo in fassara abin da Allah ya zo da shi ne. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim. Annabi ya zo ya bayyana ma mutane na abin da aka saukar zuwa gare su, amma ba ya zo ya kawo sabo ba ne. Allah ya ce fari, ya ce baki. Cikin wutan jahannama akwai mutane dubu dubanni da za su shiga wutan jahannama, sun yi sujudu, sun yi haji, sun yi kaza, amma miyagun ayyukansu na kaba'ir ya fi aikin kirkin, kuma Allah bai gafarta musu gabanin su mutu ba, domin Allah ya ce wa inni lagaffarun liman taba, ni na gafara ne ga wanda ya tuba. Me shi? Domin ayan nan ƙarshe ba wurin ya saba ya ce illa man taba, akwai chance face dai wanda yana wannan aikin ya tuba, wa amana wa amila salihan, fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Waɗannan Allah ya musanya miyagun ayyukansu nan ya zama aikin kirki. Kenan ga Qur'ani ya fito karara ya nuna mana in dai ka mutu kan manyan kaba'ir, kamar an ce wa man yaqtulu mu'minan muta'ammidan, duk wanda zai kashe mu'mini akan ga mutane nawa suke sallah suna azumi amma sun kashe mutane. Cikin tarihi ba ka taba sanin mutumin da ke sallah ya kashe mutum ba, suna nan dubu. Kuma yana sallah, kuma ga Qur'ani ya ce duk wanda ya kashe mumini akan ganganci jaza'in shi ne jahannama, kuma zai dawwama ciki. To yanzu shi za mu doka ko wannan za mu doka?
Ba, ai wannan bai hana kamar ya shiga jahannama, yana ce ya yi wani ya kai ya ajiye har wani lokaci.
To Qur'anin nan gashi nan ya ce wa yakhludu, wa ya dawwama ciki. Qur'ani ya ce, kana fahimta?
Na'am.
Can kuma ya ce khalidan fiha, kuma zai dawwama a ciki. Kana fahimta na ko? So akwai wasu suna bambantawa wa muslimun asi, kamar wanga musulmi mai sabo iye kaza kaza. La, ba shi haka nan. Qur'ani ya gwada laifi ne nan ga.
Okay, so cikin akwai hadisai da suke gwadawa kamar mutane da za su shiga wuta kusan sun fi mutane da za su shiga aljanna yawa. Kun yarda da wayannan maganganu?
Hadisin da ke nuna number mutane da za su shiga?
Eh, ana gwada ana safu mutane da ke shiga wuta sun fi yawa.
Wannan ba
Abin da sa nake tambaya wannan shine game da rahman Allah. In dai kuna gani kamar mutum ya shiga wuta bai fitowa,
Ba muke gani.
Na kuke ajiye rahman Allah?
Yakwa.
Rahman
Allah mai rahma ne, ya wuce da muke tsammani.
Amma ya bar mutum ya
Ina zuwa. La, la, la.
Wanda ya mai sujada.
Ya tik saha, ina zuwa. Allah ya bar mu fahimci wai idan cikin suratu Muhammad Allah na cewa Wai ya ku wanda kuka ba da gaskiya da Allah, ku yi ma Allah da Annabi biyayya. Wala tubtilu a'malakum, kada ku bata ayyukanku. Aiki ana bata shi, sallanka da azuminka nan, kana kuma zuwa kai wani laifi ka bata shi. Kamar yadda kake kirki, kirkin ne ya zo ya bata wani miyagun ayyuka. Shi yasa abin nema ne duka gabanin kai ka hadu da Allah nan, ka nemi gafara. To wannan lokacin nan Allah shi zai yafe maka. Wannan wurin nan ne rahman Allah yake nan. Kana fahimta na ko? Allah na jin kai, ya ce illa man taba wa inni lagaffarun, ya ce liman taba. Da duk wanda ya tuba, ba ruwan Allah da yanda laifin yake, an dai tuba ne sansa, taubatan nasuha, Allah ya karɓi tuban, ya tausaya maka, ya saka aljanna. Kana fahimta? Amma wanga mas'alan nan ba yana zuwa yana nuna kaman wani taurin kai ne Allah ya yi ba. La, ka'ida ne Allah ya ajiye. Ai ko wannan hadisin ga da ka faɗin ga cikin wannan, ina ka samo shi? Bukhari ko?
Buhari ne.
Bukhari. To bari in kawo maka hadisi cikin Buhari kuma da ya ce an dawwama cikin Buhari. Bari in baka hadisi, ga hadisi nan. Yace rawal Bukhari wa Muslim wa ghairihim an tariq Ibn Umar anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, yadkhulu ahlul jannati aljannata wa ahlun nar annar, thumma yaqumu mu'adhdhinun bainahum, ya ahlan nar la maut, wa ya ahlal janna la maut, kullun khalidun fima huwa fihi. Yana cikin Bukhari.
Yana cikin.
Ma'anar hadisin nan, wai an karbo ga hadisi yana nan cikin Bukhari wa Muslim ta hanyar Abdullahi ibn Umar. Yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, wa yadkhulu ahlul jannati aljanna, wa mutanen aljanna za su shiga aljanna.
Na'am.
Wa ahlun nar annar, mutanen nar kuma, mutanen wuta kuma za su shiga wuta. Thumma yaqumu mu'adhdhinun bainahum, sai wani ya tashi tsakanin su, mana wani mala'iki Allah zai tabbatar da shi tsakanin wuta da aljanna, ya tashi yana cewa ya ahlan nar, yana kuwa yana kiran mutane, ya ku mutanen wuta, la maut, yanzu ba mutuwa fa. Wa ya ahlal jannati, ya ku mutanen aljanna, la maut, ba mutuwa. Shi ce kullun, kowanne daga cikin ku biyun ga, khalidun fima huwa fihi, zai dawwama ne a cikin abin da yake ciki. To inda an samu wanga, aka kuma samu wanga, karo bai zo ba, duka cikin Bukhari ne.
Ai wannan yana magana kan kafurai ne.
A'a, bai kira sunan kafiri, wai kullun, wai jibana, wai yadkhul.
Ana suna gwada bayan an fidda musulmi.
Ba ce baya, ba ce baya ko ba gaba ba. Wannan yanzu kai kawo wannan bayani. Ba baya ba gaba ciki. Wai yadkhulu ahlul jannati aljanna, wai mutanen aljanna sun shiga aljanna, wa ahlun nar nar, mutanen wuta kuma su shiga wuta. Thumma yaqumu mu'adhdhinun, she wani ladani ya tashi tsakanin su, mala'ikin da Allah zai mishi izini ya ce wai ya ahlan nar, ya ku mutanen wuta, la maut, ku sani fa azaba ne tutur, ba mutuwa. Ya ahlal janna, ya ku mutane aljanna, la maut, ni'ima ne tutur, ba mutuwa. Kullun, kowanne daga cikin ku, khalidun fi ma huwa fihi, me shi zai dawwama ne a cikin abin da yake ciki, full stop.
Bari in gangaro kan batun
Shi yasa inda malam na inda an samu haka cikin Buhari, aka samu haka cikin Muslim, she aka samu kuma wanganga da na cikin Kur'ani nan kuma da ya ce khalidina nan sun dace da waɗanga. To saboda Allah ba muke da hujja da yawa ba.
Sashe kun zabe.
Shi yasa ba mun kai ka duba kana ganin gashi nan shi ke da ƙarfin a cikin Buharin an samu biyu suna karo, gashi nan kai ka ce wannan inda mai sujudu ne yayi kaza. Nan ga kuma hadisin ya ce duk wanda ya shiga la maut, ba mutuwa, kuma ba kuma revenge, Khalid zai dawwama ciki. Kuma hadisan suna da yawa, in akwai lokaci zan ka karanta maka su.
Kara guda, kara guda.
In kara maka guda.
Ala karo karo.
An samu wani hadisi yana cewa, ya ce akhraja shaykhan, in an ce shaykhan Bukhari wa Muslim wa ghairihima, an tariq Abi Huraira, ta hanya Abi Huraira radiyallahu anhu, qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce, man qatala nafsahu bi hadidatin, duk wanda ya kashe kansa da wani ƙarfi, fa hadidatuhu fi yadihi yatawajja biha fi batnihi fi nari jahannama khalidan fiha abada. Wani shi zai samu kansa a cikin wutan jahannama, wannan ƙarfin nan da ya doke kashe kanshin nan, Karfin na hannunsa, zai ta soka ma kansa, yana ma kanshi azaba hal abada, khalidan.
Me kuke fadiwa kan wayanda suke gani kamar kalma Khalid bai nufi lalle cewa har abada, mai tul zaman yani?
Wannan ba akwai na ba.
Ya jima.
In kalma ya zo yanzu, ya jima bai jimawa, Qur'ani ce labisina fiha ahqaba. Kana fahimta? Wani aya wai suna son su fita ciki, yuriduna an yakhruju minha wa ma hum bi kharijin minha. Suna son su fita, su ba masu fita ba ne. Walahum azabun muqim, suna da azaba dawwamamme, kullun za ta yi musu. Kaka yadda ka shiga ne, kuma akwai chance da yawa da baka shiga, amma ka kai wurin ka shiga, ba abin da hujjojin da ke nuna cewa kamar in ka shiga baka fita suna da ƙarfi, suna da yawa. Gashi nan ni ba cikin wani littafi na zo maka da wani zai ce ma ai dai tunda ka kawo min Buhari ne, kama Buhari yo. Da ka kawo min wani littafin wani ɓangare, dan kawo maka shi. Kana fahimta? Saboda muna son mu fahimtar da al'umma cewa istikama na ɗakin kowa, sai dai ba ka doki ba ne. Don istikama ita ce alkitabu sunna sahiha, tana ɗakin kowa. In ka doki Qur'ani ba kai mai fassara kamar yadda kai kake cewa da farko, kana ce a gabanni baya, wannan duka ba shi ciki yau. Yana nan gashi yadda Allah ya aje shi, ka doko ka aje shi haka nan, to wallahi ka huta.
Na gode, Sheikh. Jama'a, hawa yau muna karatu da manya-manyan maluma na istikama, suna mana bayani kan akida na khulud finnar. Kada ka kuskura, in ka kuskura har ka shiga wuta, wurin istikama ba ka fitowa kuma, ko ba haka nan?
Kwarai kuwa, wurin Qur'ani da hadisin Annabi Muhammad gashi ya tabbata.
Da hujjojinsu cikin Qur'ani
da hadisai.
Bari in gangaro kadan, na ji an ce cikin akidan istikama gemu bai kamata mutum ya rage shi ba, gaskiya ne?
Ya rage shi ba. Malam, tafadda.
Ya malam, bismillah.
Maganan gemu ba istikama kawai ba. Kaga waga mazahibin da gaya maka, dukansu ba wanda ke wasa da gemu.
Amma
Ina za batun gyara gemi daban da batun kankare gemi, ka fidda shi sam. Mutum ya fidda gemi shi ya zamo kamar mace, ba kan wani uzuri na ciwo ko wani abu ba, me shi ya yi laifi. Me yasa ya laifi? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ya ba mu, ya ce auful liha, ya ce wa mu bar gemu. Kuma umarnin Annabi dole ne kamata a bi, domin Qur'ani ce falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Kana fahimta? Waɗanda suke saba umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam su yi takasansan, saboda kada wata musiba su ta dirkake su ko kuwa azaba mai raɗaɗi na ranar tashin alkiyama. Shi yasa umarni ne na Annabi. Amma ka shigo mazahib, ai ba su kawai ba. In ka je wurin, ya sunan shi, abin ga mazhabi kaman Shafi'iyya, su ma haka suke gani, kaman yani fidda gemu ya zama laifi, haramun ne. Kalmar haramun ce haramun abin da kake samun laifi kai. Sai dai wurin mazhabi na Malikiya, wurin ne aka samu saɓani cikin malumman mazhabin. Wasu suka ce haramun, wasu suka ce makruhi. Shi yasa in ka shiga cikin duniyar da Malikiya ke yawa, kana ga kamar maluma suna haska gemu, saboda yanda suka doki karatun kenan. Shi yasa muka ce a respect makarantu. Shi ma yanda ya doki karatu an ce mai makruhi. So in ka doki North Africa, from Tunisia, Morocco, ni inda na yi karatu, maluman da suke kankare gemu sun fi yawa daga Tunisia, saboda me? Yawanci su Malikiya ne wurin. Kana fahimta na ko? Malikiya kuma akwai bayani da ke nuna cewa kama a wannan umarnin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi nan, ba wannan ba wujubu ne da yake fassara yani ilzam dole ba, wa inna ma abu ne da yake ana kware ta mutane su yi, amma in su yi suna da lada, in ba su yi ba ba su da laifi. To haka a wurin wasu wurin Malikiya kan. To wannan fahimta kadan ne, bambanci ne kadan, amma dai akwai hadisi kubar. Shi yasa cikin hadisin nan kowa da yanda yake ya fahimce shi. Yawwa, yanda kadiyan take kenan.
So wurin ku in ka kankare laifi ne?
An ka kankare Laifi ne kan ba da wani uzuri ba.
laifi ne. Na gane.
Laifi ne, saboda Annabi ya ce mu bari. Mu ba mu wasa da umarni Annabi ne kawai.
So wannan laifi zai kai ka wuta?
Batu ya kai ka wuta ko zai bai kai ka wuta, Wannan tsakanin kai da Allahnka ne ranar tashin kiyama.
Ina gwada yana cikin laifi da ke ko a kasan akwai kanana kananan laifuka. Wannan yana cikin kanana kanana ko dai laifi ne sosai?
Ai ba yadda laifi yake, kana ji, muna da kabira, muna da saghair zunub, suna nan. Amma wasu kananan ma in suka taru suna zama babba. Kana fahimta?
Matanka ta ce ka cire fa?
Matanka ta ce ka cire gemunka, shi ka bar ta fahimci addini kake yi. Kuma gemu ke fassara ka namiji sosai. Gemu yake bambanta tsakanin namiji da mace. Kyau namiji, ka yi kokari ka convince matanka ta fahimci kamar kyau cikakke sosai shine gemi. Sa'an nan kuma lokacin da gemi yake tare da mutum, yana rike masa wasu kananun jijiyoyin da yake rike da idonsa. Yasa idan mutum na yawan kanka, Annabi bai hana mu wani abu kan banza fa. Idan kana yawan kankare gemunka, sauki ne idonka ya samu matsala. Wanga ilimi ya tabbatar da shi. So yawan kankarewa yana raunana maka wasu ainihin jijiyoyi kanana da suka rike idonka da kunninka. Shi yasa wanda ke sake gemin shi zaka kamar mai shi na sufa, huskan shi na sake. Wanda ke kankare gemun zaka ga kamar huskan na nan yana wahala da yawa. Yawwa, shi yasa in aka yi muna umurni kuma ana muna umurni ne, ba wai Allah zai samu wani abu ne lokacin da muka bar gemun ba fa. Wai na ma mu ne zai cika muna wani abu a cikin rayuwarmu.
Gaskiya ne kamar kuna sallah aka karanta basmala ba ku amin?
Basmala.
Aka karanta
Fatiha. Yawwa, batun ami mas'ala ne khilafiya fil furu, cikin batun furu'a, ba mu kawai ba ne. Batun ami, asalin shi, kalmar ami asali ma ba Larabci ba ne fa. Kuma asalin ami ba ta cikin Kur'ani fa. Cikin Fatihan nan tana karewa da ghairil maghdubi alaihim wala dallin, wurin nan full stop. Amma ami ba Kur'anin ga da zaka bude ka gan shi, ba shi ciki. Na farko kenan. So in me shi ya karanta Kur'ani hali kai ghairil maghdubi alaihim wala, Fatihan ya cika. Amma a ce ami ko ba a ce ami, mas'ala ce na khilafi. Ya an kai lokacin da aka fara sallah ana magana cikin sallah. Lokacin da Annabi ya fara sallah a Makka ana magana. Ji Nana Aisha wai kai Annabi na sallah ka gaida shi ya hamsa. Ana magana. Sai daga baya aya ta sauko. Kana fahimta?
Na'am.
Ta yi batu cewa a yi kawaici, wa qumu lillahi qanitin cikin sallah. Tunda ayan nan ta sauko, Annabi bai taba magana ba. Kuma ainihin ami ba cikin maganan Allah, yana cikin me? Yana cikin maganan mutane. Ma'ana ami Allah ya karba. Ma'ana ami Allah me? Ya karba. Shi yasa in ya yi farkon addini ana ce amin, tunda Fatiha addu'a ne. Kenan lokacin da ayan ta sauka, ji sahabai wai ba su taba ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magana kuma cikin sallah ba. Kuma amin magana ne za'ida a cikin sallah. Shi yasa in ka fita cikin mazhabin Istikama, in ka je wurin, ya sunan shi, Hanafiya, ba amin. Ka je Zaidiya, ba amin. Jafariya, ba amin. Ya sunan shi, abin ga Hanafiya, ba su amin. Wai amin nan addu'a ne, addu'a kuma ka faɗi shi a cikin zuciyan kankana su. Shi yasa in ka je unguwan da akwai Hanafiya, irin su Iraq, Pakistan da sauransu, zaka shiga cikin masallaci a ce ghairil maghdubi alaihim, sai ka ji shiru, kowa bai ce amin. So ba maganan Istikama ko maganan fahimta ne na fikihu. Kana fahimta? Imamu Shafi'i yana da mazhabi biyu, akwai kadim, akwai hadis. Kadim lokacin da yake Iraq, hadis lokacin da ya dawo Misra. Lokacin da yake Iraq, bayani ya zo mai yana cewa amin, saboda hadisan da suka zo yana aiki da shi. Amma da ya dawo mazhabin shi na ƙarshe bai cewa amin. Kana fahimta? Mazhabi na Imam, ya suna Imam Malik, wai ka ce amin amma ka boye. Haka ya zo wurin Malik. Wai ka ce amin amma ka boye. Wanda ya ce a ce amin ya bayyana shine mazhabin Hanabila. Kana fahimta ko? Ahmad bin Hanbal shi ce a faɗi amin ya bayyana. Kana fahimta? Kaga shi yasa na ce ma, yani karatun dole sai ka shiga ciki ka ga abin da kowa ya faɗi, amma ba mai shi na kawo ni ga ra'ayinsa ba. Shi yasa in an samu mazhabin farko wanda suka kusa da sahabai da Annabi, su ba su ce amin duka. Farko Imamu Jabiru bai cewa, shi ya ga sahabai, ya kuma ban ga kamar ya ga sahabai suna yin wani abu ya saba musu.
Kana fahimta? Sa'an nan mazhabi da ya zo bayan shi, Zaidiya, ba su ce amin. In ka je inda ke daga Yaman, inda suke duka ba su ce amin. Kana fahimta? Sannan ya sunan shi, Ja'fariya, su mazhabin Shi'a suna amfani da wannan mazhabi a ɓangaren fikihu su, Jafar Sadiq, su ma ba su ce amin. Sannan ka fita kuma an ka zo yani Abu Hanifa daga Iraq, Pakistan, wurare da yawa, su ma ba su ce amin. Dukan suna da fahimtar cewa magana ne. Yanzu misali, idan mutum na sallah, cikin ayoyin Alkur'ani akwai ayan da ake karanta Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu. To an ce Muhammadun Rasulullah, annabi ya muna umarni mu ce mi sallallahu alaihi wasallam. Shin cikin sallah ka ce sallallahu alaihi wasallam? Ina tambayan ka malam, da fahimtanka, cikin sallah kake, aka ce Muhammadu Rasulullah, liman ya karanta, ka ce sallallahu alaihi wasallam?
Wani bi ina cewa, wani bi ban cewa.
Me yasa kake cewa? Ya kamata kana da hujja, kake abin da baka da hujja. Me yasa kake cewa? Me yasa baka cewa? Kana fahimta ko? Yawa, Muhammadu Rasulullah, kaga lokacin na annabi ya muna umurni mu ce mi sallallahu alaihi wasallam, ya wasu ko ina. Kana fahimta? Amma tun da mutum yana cikin sallah ne, an hana ka kai wani maganan da ba shi cikin sallah. Ya zo wuri Imam Muslim, wai inna salatana hadhihi la tasluhu fihi shay'un min a'malil adamiyyin. Wai kaga sallan mun ga, annabi na cewa wai ba abin da ke gyara ta cikin aikin banu Adama illa at-takbirat, face dai takbir, mutum ya kabbara Allahu akbar ya fito, wa qira'atul Qur'an, da karatun Alqur'an, wal qawl sami Allahu liman hamida, da ka ce sami Allahu liman hamida ya fito, wal qawl assalamu alaikum, wanda riwaya da ka ce assalamu alaikum ko assalamu alaikum wa rahmatullah, shi ma ya fito. Amma wurin nan full stop ya zo, annabi bai ce wal qawlu amin ba, bai sa amin ciki ba. Yasa annabi ya nuna abin da zai faɗi, a za faɗi ya fito, kuma yana cikin Muslimu. Kana fahimta? Shi yasa na ce maka in kana riƙe da istikama ka huta, kuma tana ɗakin kowa.
Kuna da wani littafin hadisi da kuke amfani da shi banda wanda Sihahu Sitta?
Yawwa, muna da Musnad na Imam Rabi.
Musnad.
Musnad na Imam Rabi. Wannan musnadin shine littafi na farko cikin hadisi.
Ya girme Muwatta.
Menene Muwatta? Muwatta ai Muwatta, wanda ya rubuta Muwatta shine Imam Malik. Imam Malik, shekaran da Imamu Jabir bin Zaid ya bar duniya, shekaran na aka haife shi. Imam Jabir bin Zaid ya mutu hijira na da 93. Imam Malik ya bar duniya, an haife shi 93. So ba su yi zamani ma ba. Shi yasa Imam Jabir bin Zaid yana da almajiri da ake kiran shi Abu Ubaida. To shi Abu Ubaida, bayan Imam Jabir bin Zaid, shi zama babban malami a Basra, ana zuwa ana karatu wurinsa. To shi ma cikin almajiran shi ne Imamu Rabi. To shi Imamu Rabi ne ke rubutawa. Shi yasa maluma hadisi suna ce mai silsila zahabiyya. Kana fahimta? Wai wannan celin sunan na zinariya ne, don celin bai da yawa, uku ne. Daga Imam, ya sunan shi, abin ga Rabi bin Habib, shi ka zo yani abin ga Abu Ubaida, sannan ka fita ka je mi Jabir bin Zaid, shi sahabai ba an da yawa, kuma dukansu siha. Kana Ba ilimi ya yadda da su.
Su wannan kun yarda da duka? Su wannan ba su karo da Qur'ani?
Wa su wannan na la. Kuma wannan hadisin ma ka duba ba wani yawa suke da su ba. Kuma su hadisin da ke cikin waɗannan wurin nan duka su suka wasu cikin Buhari wa Muslim ga. Ba wani hadisi cikin Buhari wa Muslim da ya karo da su. Kana fahimta? Shi yasa mu zaka samu muna ko ina. Shi yasa maluma suka karantar da mu, in dai kana son ka fahimci addini, ka buɗe zuciyanka ka karanta kowane mazhabi, ka doki hujja duk inda ya fito, ka fita harkan huska ka riƙa hujja. Ka fahimci magana? Ka fita harkan huska, kaka ce mu ga namu, su malam wani suka ce su ne. A'a, doki hujja wanda ya dace da abin da Allah ya faɗi da annabi ya faɗi, ko ina ya fito. Alhikmatu dalatul mu'min ainama wajadaha akhadhaha, wa fi riwayatin ainama wajadaha fa huwa ahaqqun nasi biha. Hikima, wisdom, Hausawa suka ce azanci, abin muminin da ya bace yana nema, duk inda ya gani ba ruwan shi da wanda ya gani wurin shi, doka yake.
Haka mazhabin mu take.
Akwai Hadisi da ya ce al'umma za ta kasu 73, guda tal za ta je aljanna, sauran duka yan wuta ne. Kun yarda da wannan hadisi?
Wallahi wannan hadisin nan, mu ya sunan shi, malumanmu da kansu ma sun samu saɓani kamar yadda sauran maluma suka samu saɓani. Wasu maluman sun fahimci wannan hadisin amma ta wani fahimta daban, ba farkon hadisin suke duba ba, kamar ya rabu 70 da kazan. A ƙarshen shi wa zai dace shine ma ana alaihi wa ashabi, abin da ni nike kai da sahabaina su ne wanda ke zai dace. Me annabi ke kai yawma idin? Annabi na kan musulunci ne. Kana fahimta ko? Annabi na kan musulunci ne, annabi na kan daidai ne. In dai kai rayuwankan nan cikin kowane zamani da inda za ka rayu duka, in ya dace da irin abin da annabi ya yi da sahabansa, to kai ne wanda yake ya dace, ba kawo suna wurin ba. Kana fahimta ko? Don wannan lokacin nan ba wani suna sai dai Islam, ba Shi'a, ba Sunna, ba Istikama. Domin Istikama su ba su fahimci kansu suna addini ko suna akida ba ne, su sun fahimci kansu suna makaranta ne, mazhab. Kana fahimta? Shi yasa ba su damu da wani zafi shi ka doki abu kaza, in ba kai ba kai kafir, la, ba su da haka nan. Mazhab makaranta ne. Ba Imamu Jabir bin Zaid aka aiko mana, an aiko mana Rasulullah ne. Shi ya zo ya fassara ma wani Rasulullah. Maluman da suka zo su zo su fassara ma wani Rasulullah. Haka Istikama yake. Na'am.
So tunda kowane wato wurin ku malumma sun hadu, sun rabu, kowa da irin fahimtar yake da shi.
fahimtar da ya fahimci
So kusan ba kowa ke aiki, ku naku wanda kuke bi ta nan ga wani cikin wancan.
Kamar ya sunan shi wannan hadisi, yani mu yani wanda muke aiki da shi shine asali kamar musulmai su rabu kashi 73. Kana fahimta ko? In ka zo ka duba cikin tarihi, kan me za a rabu? Kan fahimtar akida, kan fahimtar fikihu, kan fahimta wurin akhlaq za a rabu 73. Kana fahimta ko? 73 nan kuma yana da ma'ana da yawa, domin cikin Larabci kalmar 70 ma'anin shi biyu ne. Imma ma'anin shi zama number 70, ko ma'anin shi zama da yawa. Don Balarabe abu da yawa yana ce mai 70. Kana kamar yadda zaka ce na je kasuwa na ga wanga, na gan shi dubanni a kasuwa, muna yi su dubanni a Hausa. Laraba suna yin 70. In tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Allah na batun munafikai, in annabi ma ya nemi musu gafara su 70 mana su da yawa. Akwai kuma wanda shi zai fassara ma fahimta tun na ce 70 a sai 70. Kana fahimta na ko? So ya yu hadisi na fassara kamar an rabu da yawa. Kana fahimta? Amma kowane irin rabuwa za ka yi, ya zamana ƙarshen ka dai kai ka dace da abin da annabi yake kai, wurin imani da Allah, wurin imani da manzonsa, wurin riƙe Alkur'ani, wurin imani da qada wal qadar, wurin imani, wurin sallah, wurin azumi, wurin zakka, komin ka ya dace da na Rasulillah. Ba ka ga annabi ya kawo kana Allah Allah ka ce muna na malam wani ko na shehu wani ya fi na wani na annabi. A'a, ya zama na irin na annabin nan ka zo da shi. Kana fahimta?
Na gode, na gode malam. Kamar jama'a, kada ku shafa, kuna kan Gaskiya TV kan shiri na Farkarwa, wanda muke magana da manya-manyan maluma na Istikama. Za mu dan zaga mu huta kadan na minti 1, in Allah ya yarda idan mun dawo mu ci gaba da shirin. Ku kasance tare da mu.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Kada ku shafa, kuna kan Gaskiya TV, kuna kallon shirin nan da muke ce ma Farkarwa, fage da muke tattaunawa kan ababa da ke mana cikas a cikin musulunci mu da unguwanni mu duka baki ɗaya. Yau muna tare da manya-manyan malumma na Istikama, suna mana bayani me ake ce ma Istikama. Muna samun sakonnin ku har wa yau, za ku turo muna sakonni ta WhatsApp, in Allah ya yarda za mu karanta wasu su. Wanga Mufti Malam Tanko, Shi ce ya san mafi yawan ku kun fito daga Ahlus Sunna wal Jama'a, amma akidan ga ba wai wani sabon akida dai bari ku zama daban da sauran mutane ba. Ina muku jinjina kuma ku ci gaba da bayani cikin limana da aminci. Please ask them how they became Istiqama. What exactly did they find wrong with Ahlus Sunna wal Jama'a? Nga Sabit ne daga Nkawkaw. Wai menene kuskure da ke cikin Ahlus Sunna wal Jama'a da yasa kuka saki Ahlus Sunna wal Jama'a?
Wallahi.
Kama Istiqama.
Yani abin da ke
wani kuskure ko wani wasu manya su yi muku wani abu ne?
Yawwa, kowa bai mana komai ba. Abin da ke nan ne shine, yani duk mutum yana neman sira duniya da lahira. Kuma ka zo duniya ke kawai ne, haka ne za ka je lahira ke kawai. Kuma za a yi maka tambayo. Duk inda kaga gaskiya ya kamata ka bi wurin. Tafiyan Ahli Sunna wal Jama'a, kamar da kana kawo hadisai, na kawo cikin littafi guda, kaga karo ya zo. Yasa ni ban ga abu haka in rudi kaina, ga karo ina gani, in ce a zan aje Qur'ani da yake ba karo ba komi kai, in je in doki wannan. Kana fahimta? Ban yadda in ce ma kaina kamar dole dole Buhari wa Muslim komin ciki gaskiya ne, komin ciki daidai ne kawai. Kuma ina ga abubuwa na nan suna karo. Kuma shi Bukhari nan kuma cikin tarihi da ya zo, ya zo yani bayan muminai da yawa sun zo sun rayu, kuma ba su rayu da littafinsa ba. Bukhari an haife shi hijira na da 196 years, 196, mana karnu thani kenan, da shi karnu thalith aka haife shi kenan, ya rayu cikin karnu thalith. Imam Malik bai san shi ba, kana fahimta? Imam Abu Hanifa bai san shi ba, su Imam Jabir ba san shi ba, sahabai ba san shi ba. Amma sai yau kai ka zo ka ce muna wai shin nan in dai cikin imani na ban yadda kamar abin da ke ciki tun farko har karshe su ne asahul kitab badal Qur'an ba, kenan akwai tangarda cikin abin ga. Kuma ina ga akwai shi malami ne, bawan Allah ne, ya yi nashi kokari ya tara magana Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma akwai nisa tsakanin shi da Annabi. Shi yasa ciki akwai mantuwa, ciki akwai abubuwa da yawa da zai sa a samu wasu hadisai daga ciki wanda yake bai inganta ba.
Na gode.
Shi yasa saboda ire-iren waɗannan ababen nan ya sa Muka janye, muka riki makaranta da ke za mu karanta kowa, kowa ya zama namu.
kuka janye.
Kaga inda muka jan kuma ma ba mu aje Bukharin ba, muna aiki da shi day and night in dai ya dace da maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya inganta.
Wani ya ce in Allah ya ce ya sa mutum aljanna har abada, menene naku, menene naku?
Wai Qur'ani ya ce, ba namu bane. Qur'anin ne shi, Allah ne ya ce khalidina fiha abada.
Shi
Shi kuma muka zo muka fassara, muka yi imani da shi. Ga wani misali, mutum ne kana da yara biyu, sai ka ce musu kama kai dai ni ban son laifi, amma duk wanda ya laifi har dai aka je aka kulle shi zuwa can, inda laifin shi kaza kaza ne, bai da yawa, na zo in fidda shi gidan kaso. Sai ka ce mu guda kuma kamar duk wanda ya wasa cikin ku ya shiga aka kulle shi aka kai shi gidan kaso, to wallahi ciki zai mutu har abada, ba zan fidda shi ba. Cikin mutane biyun ga wake tarbiya mai kyau? Ina tambaya hankali, cikin biyun ga babanni biyun ga da suka gaya ma 'ya'yansu haka, wake tarbiya mai kyau?
Gaskiya ban sani ba.
To ai dole dai ka gane, domin misali mutumin da shi cikin tarbiyan ya ba yaron shi chance kaɗan kan in ma laifin bai da wani yawa, bai da wani nauyi haka dai, ka je dai na zo masa fid da kai. Sai guda ya ce ko ya laifin yake, kakka yi wasa ne a rufe ka har dai an ka sa ka ba zan fite. Cikin su biyun nan wake son a zama clean, a zama kada yi laifi? Ba ya kamata ka faɗi min mana. Shi yasa Allah Allah na son mu mu yi daidai ne.
wanda ke Okay, soyayya ne.
Allah shi yana son mu ne mu mike mu yi daidai. Kana fahimta? Fatubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun.
Na gode.
Mu bari mu tuba, amma mu je wannan imanin zaka samu malami yana da shi, amma zaka samu ya saki yana cin kuɗin maraya nan, ya saki yana kaza nan, yana da imani kamar In ya je, yawa, that's the meaning of istikama, ka huta.
bai da istikama.
Ya kamata ka daidaita, fari fari ne, baki baki ne.
Na gode, Sheikh. Kuma daga cikin akidunku na ji kun ce Ba ganin Allah har ranar tashin kiyama.
Yawwa.
Abin da ya bani mamaki, da muke duban cikin Kur'ani sai na ga aya. Aya kuma kamar yanzu kun bar yanzu dan duba ayan nan ma sai na shakka. Amma ayan nan ga na ga game da na gani, ina son in ga nake wujuhun yawma izin nadira ila rabbiha Ka gane, nazira nan batun ga.
nazira. Yawwa.
Shi bani mamaki da kuke gani kamar bai yiwuwa a ga Allah, kuma clear Qur'ani ga aya.
To.
Ga aya, wanga dai aya ne, ai wanga dai kun yadda.
Mun yadda, amma yani fahimtar ayan ne.
Ila rabbiha Ka gane ai wannan dai ka yadda.
nazira. Na yadda kamar ya.
Ka yadda ila rabbiha nazira.
Eh, ila rabbiha nazira, amma ya ma'anan nazar nan, ya ma'anan naziran nan? An ka zo cikin Qur'ani, ayoyi suna zuwa ta hanya biyu ne. Qur'ani ya ce huwa alladhi anzala alayka alkitab minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukharu mutashabihat فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله. Yace والراسخون في العلم يقولون آمنا به. Ma'ana ayoyin Alkur'ani suna zuwa ne ta hanya biyu. Muna da ayatun muhkamat, ma'ana wadihatul ma'ana, ayoyin nan sun zo clear, sun zo da wasu kalmomi da kowa na fahimtar ma'anansu guda. Kama a ce aya ce kul huwallahu ahad, ka ce Allah makadaici ne, hankalin kowa na zuwa Allah ɗaya ne. Ba wani tafsirin da zai zo ya ce ma ni ina fahimtar nan ganga ɗayan ga biyu ake nufi, a'a, ɗayan ɗaya ne. Wa ilahukum ilahun wahid, kana fahimta? Yani abin bautan ku abin bauta ne ɗaya, clear, haka kowa ke fahimtar shi. Amma akwai wani aya yana zuwa shi wani kalma ya zo ciki, to kalman nan yana dokan ma'ana ɗaya ko ma'ana biyu. Wurin ne kake samun saɓani ta tsakanin masu fassarar Qur'ani. To shine irin wanga ayan ga. Allah ya ce, ji ayan, wujuhun yawma idhin nadira. Wasu huskoki, wasu husaka, yawma idhin, a ranar nan, ranar tashin kiyama, nadira, suna haske. Kana fahimta ko? Ila rabbiha nazira. To ila rabbiha naziran nan, shi wasu suka fassara shi saboda su dubi ubangijinsu, saboda nazar nan yana fassara duba.
Haka nan.
Sai wasu kuma suka fassara shi, a'a, nazarin ga ba duba ba ne, saboda suna giran rahaman Allah, domin an yi hisabi an kare, sun tabbatar za su shiga aljanna, huskansu ya zo murmushi, abin da suke gira a sa su aljanna. Me zai kafa muna wan? Yanzu ayan ga ya zama mai mutashabiha. Mutashabiha ma'ana an samu malumma wasu sun ce kaza, wasu sun ce kaza.
In malumman nan shi zama mutashabiha wurin su, Qur'anin nan bai ba.
A na Qur'anin da ya ce washi da kanshi akwai mutashabiha ciki.
Amma wanga
wanga ayan ga mutashabiha, kowane malamin hadisi cikin kowane ɓangare, da Shi'a ne da sunna ne, wanga mutashabiha ne. Kana fahimta ko? Ma'ana kalmar naziran nan yana da ma'ana ya fi mi, ya fi guda. Shi yasa wani ya doki ma'ana number 1, wani ya doki ma'ana number 2. Ma'anan farko yana fassara gani na ido. Fa nazara nazaratan fin nujum, yayi dubi a cikin taurari, gani na ido. Yana fassara kuma gira, fa inni mursilatun ilaihim bi hadiyatin fa nadhiratun, ma'ana zan aika, na Bilkis za ta aika abin kyauta zuwa ga Sayyidina Suleiman, fa nadhira, ma'ana ta gira ta ga wani jawabi zai zo, ba wai ta gani ba, don inda za ta aika ita tana wani gari ne, shi ma yana wani gari. Kana fahimta ko? Wala yukallimuhumullahu yawmal qiyamah wala yanzuru ilaihim, Allah ba zai magana da su ba, wala yanzuru ilaihim, kuma ba zai tausaya musu ba, ma'ana miyagun mutanen da za su shiga wutan jahannama. So nazarin nan yana dokan ma'anoni daban-daban. To in ya zo haka, ya za a fahimci? Ba shan je wurin wani shehu ba, Qur'ani ya gwada inda za a fahimci. Kana fahimta? Yace fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah, wa kuma da shi wurin Allah, kuma cikin Qur'ani nan no an samu ayan muhkam wanda ma'anan shi guda ne, da zai faɗi wani abu, imma wani ya shiga ciki ko wani bai shiga ciki ba. Shi aka samu aya muhkam, Allah ya ce la tudrikuhul absar, wai magana ba su ga Allah. Kaga nan ma an ce wujuh, huska, don huska ido na ciki, hanci na ciki, kaza, ba huska ke gani ba, ido. Nan ga da za a yi batun ganin Allah, aka ce la tudrikuhul absar, wai idanu magana ba su riskuwan Allah.
Kana fahimta ko? Kuma ayan nan bai kawo muna takdim wa ta'khir, bai ce muna fi duniya aw fil akhirah ba. Kawai ya ce muna la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latif al-khabir. Mana magana ba su ga Allah. Tun daga wanga aya da yake kowane malamin tafsiri bayan da zaka dodge, don al-idrak huwa al-luhuq. In an ce idrak, la tudriku, mana ba su riskan Allah, ba su, yani saduwan ido da abu shine ganin shi. Shi yasa wannan ayan nan shi zo ya fassara wan shi ake ce tafsirul Qur'an bil Qur'an. Qur'ani akwai aya yana neman shi ma fassara shi. Shi yasa wangan nan da ya zo nan yanzu ga wan ya bi nan, wan ya bi nan, wan ya bi nan. Shi yasa sai Qur'ani nan in ka koma ciki hankalin ka ya kwanta, ba wai wani ya ce ba, balantana ka ce riwayan bai kaza ba. Qur'ani guda gudan nan ya ce ba gan shi. Ga aya kuma na duniya, falamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilayk qala lan tarani walakin anzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani. Falamma jaa Musa limiqatina, lokacin da Annabi Musa ya zo wurin miqati ubangijinsa, qala rabbi arini anzur ilayk, ya ce Ubangiji ka bari in ganka ba. Qala lan tarani. Lan kuma a cikin Larabci da kuma cikin Qur'ani, duk inda ka ga lan har abada ne. Ba zai yiwu ka ganni ba har abada. Kana fahimta ko?
Na gane.
Shi yasa Qur'anin ne ake depend kan shi ake fahimta, da hadisai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka inganta. Amma wanga ayan ga akwai waɗanda suka ce ma an gani. Kana fahimta? Akwai babban malami ana kiran shi Ibn Taymiya. Kana fahimta ko? Bangaren da suka ce za a ga Allah ranar tashin kiyama, suka ɗauki wannan ayan ga suka yi istidlal. Akwai wani babban malamin su. Kana fahimta ko?
Eh, na gane.
Kuma na ce malamin su saboda su suna ganin su kawai ne yasa na faɗi haka nan. Don mu ba mu da wanga na wani na wani. Muna aiki da duk abin da ya fito wurin shi wanda yake ya inganta. Kana fahimta ko? Ana kiran shi Ibn Taymiya. In ji Ibn Taymiya, wani kana son tafsiri correct sosai, tafsiri da ba wani abin ga tambaba ciki, wai ka ɗauki tafsirin Mujahid. Wani Mujahid? Mujahid tabi'i ne, yana cikin almajirin Abdullahi ibn Abbas. Wai shi ya ɗauko tafsiri sosai. Mujahid kuma in ka je wurin Imamu Tabari, tafsir Tabari, farkon tafsir bil ma'thur da aka same shi da hannu, full Qur'ani kenan, Imamu Tabari ya mutu hijira na da 310, 310. Imamu Tabari da ya zo wurin fasara ayan ga ya kawo yani sabanin da kowa ya yi ciki, ya kawo maganar Mujahid. In ji Mujahid, wanda shi Ibn Taymiya ya mime Ya abin ga yin dosin shi, ya ce wai ya suna ila rabbiha nazira, mana tana giran rahaman ubangijinta.
Ya sake. So shi wannan ina fasaran wannan ayan nan, wannan ila rabbiha, wannan intizar ne.
Eh, intizar ne. Mana suna gira ne rahama. An yi hisabi an kare, huskan suna haske, suna giran su shiga aljanna, amma ba wai su ga Allah ba.
Na gane.
Domin ina zuwa, wannan suka ce an ga Allah nan ba, ai wanga ayan ga shi ya zo before a shiga aljanna ne. Sun ce an shiga aljanna ne fa, ranar Juma'a za a ga Allah. Akwai wani riwayan kuma ya ce filin hisabin nan da munafukai da muminai kuma sun ga Allah. Wani riwayan ya karyata shi, wani riwayan ya ce a wanda ya zama daidai shine ranar Juma'a. So waɗanda suka ce ma an ga Allah nan, wasu ma sun ce duniya ma ya yi a gani, ya yi a gan shi cikin duniya. Wasu suka ce a'a, bai yiwa cikin duniya da bai yi shi dai lahira. Lahiran nan suka ce muminai, wasu suka ce muminai kawai, wasu suka ce a'a, da muminai da munafikai duka sun ga Allah before a zo a shiga aljanna. Waɗanda duka sun, to wanne ne gaskiya cikin su? Amma mu namu ɗaya ne, ina muka fito da shi cikin Qur'anin nan, Allah ya ce la tudrikul absar, magana ba su ga Allah. Kuma abin da muke so mutane su fahimci shine ba, waɗanga kadayan ga kamar batun an shiga wuta an fita, yani an ga Allah ko ba ga Allah, ba cikin usulul aqida. Muna da usulul aqida, kana fahimta? Muna da usulul usul, muna da furu'ul usul. Furu'ul usul ma'ana asali na addini shine me? Shine pillar shidan nan da aka ce kai imani da Allah pillar ne, kai imani da Annabi pillar ne, kai imani da Qur'ani pillar ne, kai imani da ranar ƙarshe pillar ne. Amma iman biyomil akhir nan, shi cikin yomil akhir nan ne ake samu furu ciki, ana samu a shiga wuta ko an fita, an ga Allah da sauransu. Ba wani aya ko hadisi da ya zo ya ce duk wanda bai yi imani kamar an ga Allah ba, me shi ya shiga wuta, ba shaka.
Ba aya, shi yasa ana kiran shi furu'ul akida. So wurin nan maluma na saɓani ma bangarori daban-daban.
Ba wai wani abu da ke da
Ba, no, no, no. Shi yasa mu a wurin mu mun doke shi batu ne na biyu wanda yake kana ce kaza, domin kai abin da kai kace an ga Allah na, kai ma ka depend ne kan wani fahimta wo. Ba wai ka faɗi kan ganganci ba ne. Kana fahimta ko? Mu ma kan wani fahimta muke faɗi.
Kuma
wannan bai bambanta. Shi yasa wannan bai hana ni da kai mu zama wani abu daban-daban. Kana fahimta ko? Kuma ba dokan shi da wani ƙarfi kaza. Qur'ani ni guda guda, kuma na kawo maka ayoyin, kaga kamar aya ga gaskiya mu muna fahimtar shi aya ne mutashabiha, ya kamata a samu aya muhkama ta fassara shi. Kana fahimta ko? Yawa, shi yasa an ce wai fa ammal ladina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtiga al fitna wa ibtiga, ya ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, ba wanda ya san fassarar shi da Allah. Shi yasa shi da ka komo cikin Qur'ani no shi ya fassara ma me yake nufin da nazar na. Shi yasa muka koma cikin Qur'ani, Allah ya ce muna me? La tudrikuhul absar, idanu ba su ga Allah. Tunda an ce magana ba su ga Allah, kenan nan gaba ana nufin gani ba ne, wai ma ana nufin gira ne. Haka muka fahimce shi.
Okay. Kuma ba wani abin da ya
Ah, no, la, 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 bai taka kara ya karya ila hadd ba. Ba aya ba hadisi da ya ce in ba kai imani an ga Allah ba ka shiga wuta ko kaza, la. Fahimta ne ya kai wurin. Yawa.
Bai da nauyi ƙwarai kuma cikin akida.
La, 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 la. Da mutum ya ce ba ranar kiyama, ba wani abu da ake kiran shi kiyama, to ya fita ciki sab, don ya fi da fila cikin imani.
Ya kuke ganin Allah? Kuna gani kaman misali, ya kuke fassara yadullahi fawqa aydihim? Ya kuke gani Allah?
Yani Allah mu muna gan shi, yani Allah muna ganin shi Allah ne. Ya fassara muna yanda yake, ya ce laisa ka mithlihi shay. Shi Allah nan bai da wani tamka a cikin duniya, bai kama da komi ba. Shi yasa duk abin da zai faɗi game da kanshi, sai zo ya dace abin nan na fassara shi da halitta, to wannan abin nan ana mai ta'awil, a fassara shi dace kuma da maganar mutane. Innal ladina yubayi'unaka, waɗanda suke maka mubaya'a, wa innama yubayi'una Allah, abin sani kawai suna yi ma Allah ne mubaya'a. Yadullahi fawqa aydihim, shi wasu suka fassara hannun Allah na kan hannunsu. Kana fahimta? Yanzu za mu zo menene mubaya'a. Ma'anar mubaya'a shine an-nusra. Ma'ana sun zo su nuna suna bayan ka kai Annabi Muhammad, kuma za su je duk abin da za ka yi na yaki da sauran suna bayan ka, ma'ana za su taimaka maka. Kana fahimta? Shi yasa lokacin da aka ce yadullah fawqa aydihim, hannunsu nan da suka dibiya suke nuna cewa kamar za su support ka, za su bi kan nan, to hannun Allah na kansu. Ma'ana hannun Allah nan ba na nufi da shi hannu haka ba, wa inna ma taimakon Allah, kamar ku taimakon da za ku yi nan, taimakon Allah na kan taimakon ku. In ba ka wani za mu zo kan zahiri, Annabi dai ai mai mubaya, amma ai su ba su ga wani hannu akan hannunsu ba. Kenan ma'anan maganan kenan. Kana fahimta ko? Iyayenmu na ce muna, malam, hannu aiki da ka samu ga Allah ya sa maka hannu. Mu a Hausawa iyaye suna gaya muna haka, Allah ya sa maka hannu a cikin hannun aikinka. Ba yana nufi zahiri Allah ya kawo hannunsa ya sa ciki ba, mana Allah ya taimake ka. Kana fahimta? Tajri bi a'yunina yana cikin Qur'ani, a'yun idanu kenan. Batun kwale-kwalen Annabi Nuhu, wata na guduwa bi a'yun, baka fasara ta cikin ido, idon Allah ba zai yi ba, mana tajri bi hifzina, tana gudu akan kiyayewan mu. Haka muke fassara shi. Shi yasa zaka duki Allah wai a bashi siffan da ya siffata kanshi, a'a, ka baro kan zahiri kenan, ka baro. Amma ya siffata kanshi da wata siffa da yake ya dace da ainihin kudusiyan shi Allah subhanahu wa ta'ala, kana fahimta, wannan dole ka bashi. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm, gengedi bai kama shi, bacci bai kama shi, dole ka ba Allah. Amma wani hannu, wani ido, wani kaza, ba ba Allah, domin ka bashi ka siffata shi da wani abu. Kuma shi ma ce wai laisa ka mithlihi shay wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Wani ya ce ya tambaya saboda misali mutum da ya zo duniya, ya zo yi shekaru 70, cikin shekaru 70 ya yi shekara 5 yana zunubi, kaba'ir. Cikin shekara 5 nan da ya yi zunubi shekara 5, sai kuka ce aka sa shi wuta thousands, millions, 500,000 years bai fita. Kuna gani Adalci ne kuwa?
Yawwa, shi nake gaya mana. Duka yana fito ga da me ka sallami duniya, wani rayuwa ka yi, me ya zo maka na shirya. Domin da farko Allah subhanahu wa ta'ala wai shi bai ma mutum azaba sai dai wanda aka zo maka da hujja, kana fahimta ko, ka ki bi, wannan lokacin za a yi maka azaba. Sa'an nan akwai chances da yawa da Allah ya shimfida muna wurin nafilfilinmu, wurin biyayyen iyaye, wurin abubuwa daban-daban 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 daban. Sallar mu kafin ka kare, ladaddakin da za a baka ba wasa ba. Kana fahimta? Wannan harkan ga da kake tambayan ga, in dai kai niyanka kai kana yi ne saboda addini ya bunkasa, musulmi su samu haɗin kai da sauransu, a samu musuluncin Ghana ya yi kyau da musuluncin duniya, to lokacin nan Allah zai duba niyanka ne, innamal a'malu binniyat, sai saka maka da alkhairi. Kana fahimta? Shi yasa akwai wani hadisi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa wai mutum na hurta wani kalma guda, shi bai dokan kalman nan wani abu, amma wannan na iya zama sanadiyar shiga aljannan shi. Haka kuma kana hurta wani kalma cikin yardan Allah, kai ba ka doke shi wani abu ba, wannan kuma yana zama sanadiyar shiga aljannanka. So yanda kadiyan na yake, batun hisabi, batun Allah da mutum, lamarin Allah ne. Ba wanda ya isa ya gwada ma in an yi kaza an yi kaza, in an yi kaza an yi kaza. Mu dai namu ne mu nuna ma ga abin da Allah ya ce, wanka shiga baka fita, khalidina fiha, ni ba zan yi sake shi ba. Kana fahimta? Kuma bai da wani ma'ana daban, ma'anan shi ne dawwama. Kuma ban zo saboda ina tausayin ka shi yasa na kai wurin shi in rufe, shi in kawo wani abu daban. A'a, no, ya kamata in gaya ma abin da Allah ya nuna. In ka jajirce ka yi addini, ka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, bi na gaske, ba na Maradona ba, sai ka je ka samu dacen Allah.
Gaskiya ne kuna gani kamar Annabi Isa ba zai dawo ba?
Annabi Isa, ha, shi ma wannan mas'ala khilafiya ce.
Kuna gani bai dawo?
Ganin cewa Annabi Isa ya dawo, ba zai dawo ba, shi mun shiga Qur'ani.
Menene fahimtar?
Yawwa, fahimtar mu na nuna cewa domin akwai sabani tsakanin malumanmu ma, wasu masharika da magariba. Domin akwai maluman istikama wasu masharik, akwai wasu magrib. Amma mu saboda an bude muna kofa, mu doki gaskiya duk inda ya fito. Ba dole ne a ce wa gaskiya fito nan ba. Yasa muna duban hujjan da ke da karfi ne. Yan magariba sun doki hadisin cewa karshe Annabi Isa ya zo, wannan hadisi sun yi aiki da shi. Masharika suka ce a'a, wai in an doki ayan Qur'ani aka fahimce shi sosai, Annabi Isa ya tafi, ya mutu, ba zai zo ba. Domin ayoyin Alkur'ani na nuna cewa akwai aya da Allah subhanahu wa ta'ala yake batu Annabi Isa, ya ce mal masihu Isa ibn Maryam illa rasulun qad khalat min qablihi rusul wa ummuhu siddiqatun kana yakulani ta'am. Wa Annabi Isa dan Maryam bai kasance ba face dai rasulun, manzo ne, ba Allah ba ne, kad khalat min qablihi rusul, wasu manzanni sun zo sun shige gabanin shi. Kana fahimta? Shige wannan nake so, mana shi before shi manzanni sun zo sun tafi, ke shi ya zo. Mu aje ayar nan wuri. In ka shiga Ali Imran kuma, wanga Ma'ida kenan. Ali Imran, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa ma Muhammadun illa rasulun kad khalat min qablihi rusul. Wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ma manzo ne, bai kasance ba face da manzo. Kad khalat min qablihi rusul, manzannai sun zo sun shige. Annabi Isa na ciki ko ba su ciki? Tayyib, saboda ya zo before Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So ayoyi biyun ga sun fassara ma kaman Annabi Isa before shi an samu su Annabi Ibrahim da Musa da sauransu, ko ba haka ba? Wasu zo sun tafi. Annabi Muhammad kuma an ka ce shi ma waɗanda muka jiji sunan su nan sun zo sun tafi. Kana fahimta? To yanzu mu aje waɗanga ayoyi biyun ga. Akwai aya guda cikin Suratul Ma'ida da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa idh qala Allah, ya ce a yayin da Allah ke cewa, wannan batu ne da zai faru ranar tashin kiyama, saboda Alkur'ani littafi ne da ke magana a cikin abin da ya wuce da abin da ake ciki da abin da zai zo. Ya ce wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam, ya ce a yayin da Allah ya ce ya Isa dan Maryam, a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah? Shin kai ka ce wa mutane su rike ka kai da uwanka ku zamo alloli kuma bayan Allah? Qala subhanak, ya ce Allah ka sarkaka. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq, bai dace da ni Ba annabi da na fahimce ka in faɗi abin da ba gaskiya ciki ba. In kuntu qultuhu faqad alimta, amma na faɗi, Allah ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi, saboda ni na san abin da ke, kai ka san abin da ke cikin raina. Wala a'lamu ma fi nafsik, amma ban san abin da ke wurinka ba. Kaga nan gaba ce ran Allah, saboda Allah ba su fassara shi da wani abu kamar yadda na yi. Kana fahimta? Cikin ayar nan kace ce ma qultu lahum illa ma amartani bihi, ban ce musu komai ba face abin da kai min umarni in faɗi musu. Ma amartani bihi ani ibudullaha rabbi wa rabbakum, ku bautaci Allah ubangiji na da ubangijinku. Wa kuntu alaihim shahidan, she ina nan ina shaida a kansu, ina nan ina guidance. Wanda zai fitan ce a'a ba haka ba ne kaza. Ma dumtu fihim, lokacin da nake tare da su. Falamma tawaffaitani, lokacin da ka karɓi raina, kunta anta raqib alaihim, sai kai ke dakon su direct. Wa anta ala kulli shay'in shahid, kuma kai mai duk komi yana hadarci a wurinka. Shi yasa ƙarshen ayan nan da Annabi Isa yake cewa a cikin jawabin da yake falamma tawaffaitani, ayan ya nuna ce a ashe Annabi Isa ya zo ya mutu, domin aya ya ce ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya, ni zan kashe kan ɗauke ka a wurina, kashi kuma kashi ne, ɗaukan rai ɗaukan rai ne. Shi yasa ya zo ya tafi. Sannan mu tambayi hankali, yanzu ka ce Annabi Isa ya dawo, kan mu Allah ya ce mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine khatamin nabiyyi, shine ƙarshe annabawa. Don Annabi Isa ya dawo, zai dawo annabi ne ko zai dawo ordinary ba annabi ba? In ka ce zai dawo annabi ne, da aka ce ma annabi khatamin nabiyyin nan, ka ai ba gaskiya ba ne, ga kuma Annabi Isa ya dawo shine ƙarshe. An ka ce kuma zai dawo ordinary person ne da zai zo ba annabi ba ne kamar ni da kai, kenan ka rage mishi manzila. Kana fahimta na ko?
Za kuna gani kaman
Shi yasa yanzu according to Qur'anin nan na nuna cewa Annabi Isa ya zo ya tafi. Kana fahimta ko?
Inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya.
Duk abin da Allah ya ce inni mutawaffika, ni zan kashe ka.
Wa rafi'uka ilayya.
Wa rafi'uka ilayya na yana da ma'ana da yawa. Malaman tafsiri sun fassa ilayka na ba wurin Allah kaman gidan Allah haka ba, kaman kowa ya mutu, kowa ya mutu a ce ya koma wurin Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mu duka za mu koma ni ilallah. Kana fahimta ko? Yawwa, ba ilallah na ma'ana yana fasara kan za mu koma inda Annabi Isa, domin abin da ke nan ne waɗanga fasaran ga duka tasarrabat ilal Islam, sun gangaro ne suka shigo muna cikin wasu addinai, kamar Kirista suke da imani kamar Annabi Isa ya dawo. Kana fahimta na?
Su Hadisai nan duka ba ku yarda da shi ba.
Gashi nan ga ayoyin Qur'ani. Mu misali kama ya sunan shi, wai fa in tanaza'tum farudduhu ila Allah, an ce Allah ne war rasul, sannan manzo. Kana fahimta? Sannan manzon kuma ya gwada muna wai bayan shi an yi saɓani, amma duk abin da aka ce shi ya faɗi, mu doke shi mu compare da Qur'ani. In ya daidai shi ya faɗi, in bai yi daidai ba ku aje. Very simple method. Shi yasa mu Allah subhanahu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ajiye muna method mai kyau, kuma shi muke bi.
Na'am.
Kuma shi wannan sahabai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suke kai.
Na'am. Wanga Malam Abdul Wahab daga Wenchi, wai sarauta Allah ya kiyaye, wai Allah ya kiyaye ni ko yayi ko wai Allah ya kiyaye. Please ask them the Akida of Shia and Tijani. Please ask them who they regard the Akida of Shia and Tijaniya people. Cikin biyun nan.
Wannan muke mai
Wanda kuka fi karramawa, wanda kuka fi kusa da su.
Wallahi mu kowane Kowane musulmi Hadde yana kalmar la ilaha illallah Muhammad Rasulullah namu ne, ba ruwanmu da saɓani da ya saba da mu.
Fi kusa da su. Okay. Na gode, na gode. Waga kuma ya ce sun gode sosai, Allah ya saka musu da. Malam Thabit, kana da magana da zaka faɗi na ƙarshen ka game da inda ba ka da shi ba.
Malam bani ma yi.
Okay, Malam, ka wrap up da ƙarshen maganan ka.
Yani.
Kuma ina son ka tuna game da batun kana da sure ba ku da wani shehu daga Oman, because ina gana ana zuwa Oman sosai, yan Istikama wayan san su da yawa suna zuwa Oman. Kana da sure ba ku da wani Wani abu.
Suna zuwa. Wani abu da muke yin wurin nan sannan ka zama dan Istikama?
Eh, daga Oman.
Ba shi haka nan.
Ba shi haka. Don da akwai shi ne, ai shi da mu ma ba mu cika ma mu zo mu yi batun istikama ba. Don ni da nike maka magana ga ban san Oman ba. Ya baka mamaki ko? Ban taba zuwa Oman ba. Ban san Oman ba. Malam Sabitu bai taba zuwa Oman ba. Tunisia na yi karatu, Jami'ar Zaituna. Kana fahimta ko? Kasashen da na sani cikin kasan Larabawa shi daga Tunis, Algeria, Morocco, Masar, karshe Dubai, yani Imarat. Amma in shiga Oman, ban san Oman ba, ban taba zuwa wurin ba. Gaskiya na ko ina. Shi yasa na ce maka istikama tana dakin kowa, ba sai ka wahala ba. Akwai wani malami, limami ne, da ya zo yake ce mai, ya ce, "Malam, wallahi na ga mamaki, kamar kuna sallah kuka ce Allahu akbar, ba ku daga hannunku kamar yadda mu muke daga wannan. Mu Malikiya ne, muna daga hannunmu." Shi na ce, "Ka tabbata kai Malikiya ne sosai ne?" Ce, "To ai Imam Malik bai taba daga hannunsa ba." Ya ce, "Malam, menene hujjanka?" Na ce, "Kana da tafsirin Kurtubi a dakinka?" Ya ce, "Ina da shi ba, ban da Kurtubi, ban cika Malikiya ba." Na ce, "Te ka doki tafsirin Kurtubi, ka bude Surat Kautsar, inda Allah ya ce, 'Fasalli li rabbika wanhar.' Imam Kurtubi ya yi bayani sallah tun farko har karshe. Ya zo karshe yana bayani cewa Imamu Malik, almajirinsa na cewa, Abul Qasim yana cewa, 'Lam ara Malikan yarfa al yadayn fi shay'in min salat.' Ban taba ga Maliku ya daga hannun shi cikin sallah ba.
Takbiratul ihram fa?
Takbiratul ihram ai shine ka ce Allahu akbar. Ai ba ka fadi ba shi baka da sallan ma sam.
Ba ku daga hannun wannan.
Kana, okay. Gashi ba mu kawai ba, shi bai taba gani ba. Ai ba ga kana mamaki ba. Da ya shiga je leka, ko kai ma ka je ka leka. Shi sa na ce maka istikama na bukatan bincike ne. Ba shi ka je wani Oman ko ka je wani menene ba. Inda kake duka, doki Qur'ani ka yi masa nazari na gaske. Ayoyi kaka sassa abubuwa ciki, doke shi yanda yake. Hadisai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka doke su yanda suke. Wallahi ka zama dan ma'ana istikama ka mike, ka zama ka daidaita. Kana fahimta na ko? Amma ba wai sai ka je Oman ba, wani abu da ake yin Oman. Kana fahimta? Abin da muka san karshe wanga, yani abin ga Mufti Oman, Sheikh Ahmad Khalili, ya dauko shi a karshen ga. Shi wannan chief imam na Oman ya dauko wani tsari na neman haɗin kan musulmin duniya. Sai aje kowane shekara akwai symposium da ake yi, ana ba invitation duk mazhabi, kowa ya zo, sha fidda topic daya a ba maluma, kowa je research abu kan mazhabin shi, ya ka fahimci wannan abin. Wani zai karanta, wani zai karanta, almajirai suna dokan ilimi. Da aka fara da farko, akwai mutane da yawa da suka ki zuwa. Kamar misali Saudiya haka, da farko sun ki zuwa, amma da karshen ga suna zuwa yanzu. Kamar su Salman al-Auda da sauransu sun je wurin. Kana fahimta? Kuma kowa ya je wurin, in ya fito, shi ra'ayinsa ya sake game da yadda da aka gaya mishi game da wannan mutane. Domin an musu karya da yawa cikin tarihi. Na daga cikin karyan da aka yi, an ce wai kowane shekara, cikin shekara kowane wata suna zuwa suna haji. Yana cikin littattafai. Kana fahimta? Na daga cikin karyan da aka yi musu, an ce musu ba za su ci kifi ba sai an yanka kifin nan. Na daga cikin karyan da aka yi musu, an ce musu su ba su auren mata, maza suke aura. Duka yana cikin littattafai. So me shi in wannan littafin ya karanta, shi ji an ce yan istikama, yan da ya ganka shi na ga, ah, Malam Abdulaziz shi ma haka yake yi ko kaza. Amma duk wanda suka zauna da mu, suka rayu da mu, shi suka ga kamar, da aka fara wannan maganar ma suka ce, ah, in dai haka ne, ai shi dai su ba haka bane.
Wani ya ce wato zancen Yajuju da Majuju da su wannan zance duka kaman kusa.
Ya gashi Qur'ani yana nan mana.
Ko
Yajuju wal Majuju yana cikin Qur'ani mana. Bai yiwu abin da ke cikin Qur'ani, abin da ya tabbata kuma ya tabbata.
Mahdi.
Batun Mahdi, fahimtar Mahdi daban-daban ne. Mu ba mu da fahimtar kamar wani Mahdi zai zo karshen duniya ya kaza, kamar yanda wasu ke fahimta. A'a, mu ba mu da wannan fahimta. Mu fahimtar da muke da shi, kowane mutum ya yi kokari shi ya zama mahadin kanshi, ya bi, tunda Annabi, Qur'ani ya ce, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina." Ba wani mahdi da zai zo.
Ba ku yarda da wani Mahdi?
Ba mu yarda da kowane mahdi ba. Mu dai namu ba komi.
ba dai wani Mahdi ko
Haka ne, kaga yadda muke nga, haka zaka je ka mutu, kowa bai zuwa, wani ma ya zo ya mutu, ko har da aje kiyama.
Muntaka Ishaq Umar daga, ya sunan shi, Abuja, Nigeria. Shi ma ya ce Allah ya kiyaye ku, Allah ya kara muku bayani, Allah ya kara muku ilimi. Wani ya ji, wai ya ji dadinka sosai ma, da ya so ya zo ya fara karatu wurinka.
Masha Allah. Mun gode kwarai, alhamdulillah.
Na'am, isa ba ku yarda da zuwan Mahdi ba?
Haka ne, insha Allah.
Ba dama. Sheikh, to ka kara min da karshen magana.
To, karshen magana kuma muna gaida yani jama'a duka da suka saurare mu da wanda za su saurare mu daga baya. Muna musu yani gaisuwa, muna musu godiya, kuma Allah sa wanga abun ga da muka zo muka yi ga Allah sa shi a cikin mizanin mu. Karshen wannan zama, abin da muke bukata shine hadin kan al'umma musulmai. Musulmi duka ya fahimci kamar dan uwan shi musulmi shine dan uwansa. Kar ya zo ya kai karshe musulmai su zo su rike yani weapons, wanga na kashe wan, wannan na kashe wan da sunan la ilaha illallah, wannan sake bomb yana cewa me la ilaha illallah, wannan mutuwa yana ce ashhadu an la ilaha illallah. Ayyu dinun hadha? Ba haka addinin mu yake ba. Mu zamo daya. Fahimta dai har mu mutu ba zai zamo daya ba. Ciki daya 'ya'ya na fitowa, kowa da fahimtar shi. Shi yasa kana karantawa Qur'ani, ina karanta Qur'ani, amma kowa da yanda zai fahimce shi. Amma tunda Allah ya sa cikin 100% na fahimta addinin nan, wurin 95, 96 muna dacewa musulmai duka. Wurin 4 or 5 ya sa aka yi sabani. Saboda 4 or 5 ga shi ka bar 19 na musulmi dan uwanka ya zama arni, ka ta zagin shi, ka ta kashe shi, ka ta kaza, kuma kana ga kai zaka shiga aljanna. Kuma Annabi ya ce, "La tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd." Kada ku dawo bayana kuna kafurai, wasu sashin ku suna ainihin yanka wuyayen wasu sashi. Allah ya taimake mu, ya biya mana bukatu. Zan saya nan gan gaida manyan sarakai na na Kumashi, Sarkin Zango, Sarkin Musawa, Sarkin yani Mamprusi da sauran sarakai na Tafo, Sarkin Hausawa mu na Tafo, Sarkin Zangon Tafo, da sauran malumman mu, limamin mu yani Sheikh yani Kamil, babban malami na kenan, limamin Ahli Sunna ne, ina gaida shi kwarai sosai. Limamin Ahli Sunna na Ashanti Region, Sheikh yani Ismail, dan wana ne, abokina ne sosai, ina gaida shi. Sauran malumma duka ina gaida su, yan Tijaniya, su Sheikh Abdul Wadud, duka ina gaida kowa, kowa da kowa muna gaida shi. Barakallah. Kuma wanga yani gida da kuka ba mu dama muka zo muka yi wanga batu, Allah ya taimake ku, ya biya muku bukatu, kuma Allah ya daga wanga yani mimbari zuwa yani abin da yake da kyau da kowa zai yaba. Mun gode kwarai. Alhamdulillah.
Jama'a, mun gode sosai. Sheikh, mun gode, Allah ya saka maka da alheri. Sheikh, mun gode sosai, Allah ya saka. Sheikh, Allah ya saka maka da alheri. Jama'a, kun ji karatu da muka yi da manya-manyan malumma na Istikama. Sun yi muna bayani, har na ji ma kusan kamar dan zo zama Istikama kenan.
Allah sa.
Ina ji kun ji bayani da malumma suka yi muna game da, ba san kana da wani karshen magana, Sheikh, ko gaisuwa ne?
Gaisuwa ne zuwa ga Inda malam ya fada, malumma na duk baki daya wanda ya kama, tun abin da ya kama kan Sheikh Kamil.
Bismillah. Azhariya wake da wannan makaranta?
Sheikh Adam Baba, Allah ji kansa. Babban malamin mu kenan. Adam Baba shine wanda ya asasa wannan makaranta. Bayan sa ne Sheikh Kamil, shi ma kaninsa ne, suka yi abin. Makarantar ya albarka kwarai, ya haifar da ilimi da yawa. An wasar da shi a duniya, an shiga duniya. Shi yasa muna addu'a Allah kara karfafa wannan makaranta.
Amin, amin.
Ba mu da bangaranci.
Ayyo, makarantan ku?
Mu ba mu da bangaranci. Namu ke ga nasu, in dai kai musulmi na, muna rike ka sosai. Kalman shahada ita ce.
Bari baka karshen magana, baka gaisuwanka.
Gaisuwa zuwa ga babban malami na, Malam Sheikh Kamil. Sannan kuma ban manta da Malam Laminu ma, shi ma cikin malumma na ne da yake su duka sun yi hidima. Wanda suka yi hidima da ni duka ina gaida kowa, da kuma irin reno da suka bani, da cewa ko Allah dai, Allah ya taimaka masu duka baki daya. Sannan ina gaida shugaban Abin ga
Istikama.
Malam Umar, ba mu gaida Malam Umar.
Kwarai ko, ai shi ne karshe.
Malam Umar.
Shi ne last. Ba mu gaida shi ba, ai ba mu gaisuwa ba.
Chief Imam abin ga Sharubutu, ina gaida shi. Sannan ina gaida sauran makaraban shi duka baki daya, su Malam Abdulwadud. Sannan ina gaida babban overall boss mu shine Malam Sheikh Umar.
Muna gaida shi kwarai.
Sheikh Umar na Wenchi.
Na Wenchi. Shi ba na Wenchi kawai, na duniya ne. Malam Umar na duniya Ma Sheikh Abdul Wahab, duka muna gaida su duka, sauran malumman Malam Tsarki da sauran da imamu mu na Ashanti Region, Malam Abdallah, Malam Abdi, duka muna gaida su.
ne. Da Malam Wahab. Mun gode, mun gode, Allah ya saka muku da alheri.
Al'umman Kumashi, ina ji kamar yau program nan kusan ku ne zalla. Mun gode, Allah ya saka muku da alheri. Jama'a, kun ji karatu da muka yi da manya-manyan maluma. Su muna bayanin tun musulunci har istikama, har muka shiga Oman, har muka shiga ganin Allah, har muka shiga khulud finnar. Su yi muna bayani sosai, mun ji karatu, na ji ku da karatu. Na ji wayanda suka bibiye mu kuma su ma sun ji daɗi da karatu sosai. Ku da kuka turo muna da sakonninku da muka yi muka karanta, mun gode. Wayanda suka turo da mun karanta ma, mun gode. Wayanda suka taimaka mana da muka shigo muku da shirin baki ɗaya, tun kan istikama, wayan manya da muka zo ma, wato ainihin wasika da suka ciro manya-manyan maluman suka kawo, mun gode musu, Allah ya saka musu da alhairi. Wayanda suka taimaka mini nan gida na shigo muku da shiri, tun kan producer na har Kwesi, Kwesi na bashi wuya o, Kwesi na bashi wuya sosai. Manya-manya da suka Manaf, mun gode, Allah ya saka masu, da Sharif, Sharif shi yanzu yana England.
Masha Allah.
Shi ma ya taimaka min sosai cikin shirin ga. A madadin wayanda suka taimaka mini na shigo muku da shirin baki ɗaya, kar ku manta Malam ya ce, "Al-mu'min wal mu'min kal bunyan yashuddu ba'duhum ba'd." Aha. Wai shi wato ainihin abin da ke tsakaninmu ina da yawa, ya fi abin da ke raba mu. A madadin wayanda suka taimaka mini tun kan cameraman, wayanda suke tun babban producer na, a madadin su duka, ni naku Imran Hashiru Dikeni nike ce muku Allah ya kai mu sabon mako. Kasance tare da mu.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك